من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da saduwa a wannan yammacin Lahadi, 3 ga watan Almuharram, watan ɗaya a wannan shekara ta 1420 cif bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. Hudu ne? Biyu ne? To biyu, kamar yadda kuka ce, 2 ga wata, 2 ga watan Almuharram, a daidai wannan yini na 18 ga watan huɗu shekara ta 1999, don ci gaba da karatun littafin mu Kitabut Tauhid. Idan ba a manta ba, matashiyar magana ta ƙarshe da muka tsaya kanta, babu qaulin lahi ta'ala fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun. Mun karanta wannan. Yau za mu tashi babu ma ja'a fi man lam yaqna bil halifi billahi. Babu ma ja'a fi man lam yaqna bil halifi billahi. Babin da yake magana dangane da mutumin da bai gamsu ba wajen yin rantsuwa da Allah ta'ala. Babin da yake magana kan mutumin da ya ƙi gamsuwa wajen yin rantsuwa da Allah ta'ala. Imma an ya zanto cewa shi ne mai rantsuwar, a maimakon ya gamsu da ya rantse da Allah kaɗai, sai ya rantse da wani Allah. Imma shi ne za a yi wa rantsuwar, sai aka rantse masa da Allah sai ya ƙi yarda. Duka guda biyun laifi ne. Yadda mai rantsuwa ba zai rantse da kowa ba sai da sunan Allah, haka duk wanda aka rantsewa da sunan Allah ya zama tilas yadda, sai fa in ya samu ƙarina, wata alama ta zahiri da ke nuna ƙaryar shi mai rantsuwar. Ina fata an fahimta. Amma dukkan mutumin da ka san shi da gaskiya ko baka taɓa saninsa ba, a zahirinsa musulmai ne, za ka ɗauke shi adali ne shi, baka cewa makarici ne sai ka jarraba ƙarya so wani adadi a wajensa. Amma a zahiri baka taɓa sanin mutum ba, yau sai ya zo sai ya rantsuwa, ya zama tilas ka yadda inda ya rantse da Allah, sai fa in kaga wata alama da ta abin nan akan da ta nuna kishiyar abin da yake nufi. To menene dangantakar wannan babi da Kitabut Tauhid? Dangantakar wannan babi da Kitabut Tauhid, yayin da mai rantsuwa ya rantse da duk abin da ya rantse, rantse wannan da wannan abin na nuna girmamawa gare shi. To shi yasa ba wanda za a yi wa wannan girmamawa sai Allah. Kamar rantsewa da Allah wato wani ciko ne na girmama Ubangiji subhanahu wa ta'ala, sai ya zanto wannan abu ne da yake da alaƙar tauhidi. Rashin rantsewa da Allah subhanahu wa ta'ala kamar akwai tawaya, tawaye Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Da abin da ka rantse da shi kamar ka tuntuɗa shi ne, ka kai shi matsayin Allah. To sai zanto kai wa Allah kishiya, sai zanto a nan shirka ta shiga ciki. Ina fata an fahimta. To wannan shine yasa wannan babu yake da alaka da tauhidi. Babu ma jaa fi man lam yaqna bil halfi billahi. Anna Umara anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qala la tahlifu bi abaikum, man halafa billahi falyasduq, wa man hulifa lahu billahi falyarda, wa man lam yarda falaysa min Allah. An Umar, an karɓo wannan hadisi daga Umar dan Khattab, Allah shi kare da a gare shi. Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qala, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce, la tahlifu bi abaikum, kada ku rantse da iyayenku, kada ku rantse da mahaifanku. Wa man halafa billahi falyasduq, duk wanda zai rantse da Allah to ya tabbatar abin da zai faɗa gaskiya yake zai faɗa, amma kar ya kuskure ya rantse da Allah alhali ƙoƙari yake yi, to ya zama ya wulakantar da sunan Allah kenan. Wa man hulifa lahu billahi falyarda, duk wanda aka rantse masa da Allah to shi kuma lalle ya yarda. Wa man lam yarda, wanda ko aka yi masa rantsuwa da Allah sai ya ki yarda, falaysa min Allah, to ba shi ba Allah kenan, Allah baya tare da shi. Wannan hadisi rawahu Ibn Majah bi sanadin hasanin. Ibn Majah ya rawaito shi da sanadi hasan, hadisi ne sahihi. A wani hadisin daban wanda malam bai kawo ba, manzon Allah ce la tahlifu bi abaikum wala bi ummahatikum, kar ku rantse da mahaifanku maza, kada ku rantse da mahaifanku mata, wala bil andad, kar ku rantse da waɗansu kishiyoyi wa Allah, kowane irin abu ne, ko ka rantse da annabi, Ko ka rantse da mala'ika, ko ka rantse da shehi ko wali, ko da rawanin sarki, ko ka rantse da kwaran kwatsa ko gajimari, duk waɗannan sun zanto andad, kishiyoyi ga Allah. Wala tahlifu billahi, wala tahlifu illa billahi, kada ku rantse da kowa sai da Allah kadai. Wala tahlifu illa wa antum sadiqun, kuma kar ku yadda ku rantse sai inda gaske kuke cikin abin da za ku faɗa. Kaga wannan hadisi ya ƙara fito da abu sarari kenan. Ba za a rantse da mahaifa ba, maza ko mata, ba kuma za a rantse da dukkan wani abu rantsuwa ba. Duk abin da ka rantse da shi ka sa shi kishiya ga Allah. Kuma kar ka yadda kai musulmi ka rantse da Allah kan kowane irin abu sai ka san gaskiya kake ci. In ba gaskiya ba ne ba ka rantse da Allah kan ƙarya, to ya zanto wani nau'i na wulaƙanta sunan Allah. Wannan kuma ya rage wani ɓangare na tauhidin ka in ma bai rushe shi gaba ɗaya ba. Allah ya tsare mu. To a taƙaice dai malamai suke cewa ita rantsuwa din wato tana da bangarori guda biyu ne. Akwai rantsuwa ta abin da ya shafi shari'a a ɓangaren alƙalanci. Mutum ne ake cewa ya yi laifi ba tare da shaida ba, ba a samu shaida ta tabbatar masa laifinsa ba. Lokacin da ya zo aka kawo shi gaban alkali babu shaida, sai aka ce to yanzu babu abin da ya kamata idan wanda ya da'awar wani ya masa laifi ya kawo shaida, to wannan babu abin da zai iya kare kansa da shi, dole sai dai mai rantsuwa, domin albayyinatu alal mudda'i wal yaminu ala man ankara. Wane da ya karansa ya kawo shaidu, shi kuma da aka yi kara ya kasa kawo abin da ke nuna ba haka ba ne ba, me zai iya kare kansa? Rantsuwa. To a lokacin nan idan ya rantse da Allah ya zama tilas a karɓa, ba yadda alkali zai ce ba haka ba ne ba. In dai ya rantse da Allah to sai a ƙyale shi. Kun ga babban dalili akan wannan, miji da mata lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka yi li'ani. Mata na da miji, na da mijinta, ta zo da juna biyu, mijin ya kore ya ce ba nashi ba ne ba, ita kuma ta ce tabbas ba ta yi zina ba. Shi ya ce ba nashi ba ne, ita kuma ta ce ba zina ta yi ba. In ta ce ba zina ta yi ba tana nufin nawaye nasa ne. Ba wanda ya kawo shaidu, shi bai kawo shaidu guda huɗu ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya shimfiɗa masa ka'idojin li'ani, shine zai rantsuwa ɗaiɗai har guda huɗu, cikon ta biyar ya ce la'antar Allah ta hau kansa in ƙarya ki. Da ya wannan ya riga ya kammala, yanzu ya tabbata cewa wannan dan ba nashi ba ne, babu yanda za a yi shari'a ta bashi shi. Ita kuma sai aka kirawo ta, kina da abin da zaki ce? Ta ce sam, wannan ɗa ba zina ta yi ba, nasa ne. To ita ma babu shaida, me ya kamata ta yi? Ita kuma ta rantse da Allah ɗaiɗai har guda huɗu, cikon na biyar ta ce fushin Allah ya hau kanta idan har ƙarya take yi. Shikenan manzon Allah ya raba su. Inda za su rage su biyu a duniya babu aure a tsakaninsu har duniya ta tashi. Shi kuma yana tuhumar ta cewa ai ta zina ne da wane, ya faɗi sunan wani makiyayi. Sai manzon Allah ce ku je ku duba dan, idan ya zo da siffa kaza da siffa kaza da siffa kaza da siffa kaza a faɗa mun. Aka bayyana, aka ji ga wannan yaro da ta haifa daga baya yayi kama daidai da siffofin da manzon Allah ya faɗa, wanda yayi kama da wannan makiyayin. Sai manzon Allah ce ba dan ta kare kanta ba ta hanyar rantsuwa guda huɗu, lakana li ma'aha sha'anun akhar, da wani sha'ani ya gudana tsakanina da ita. Amma babu yadda manzon Allah iya tunda ta yi rantsuwa sai dai karɓi rantsuwarta. To a babin da ya shafi shari'a, idan mutum ya riga ya rantse da Allah babu yadda za a yi sai dai a karɓa. Sai dai in wanda ya da'awar laifi kan wannan yana da shaidu, to kaga shaidu sun fi ƙarfin wancan kenan, ba wata rantsuwa kenan da za a yi. Amma matuƙar wanda ya da'awar wani ya danne mun haƙƙi da ba ya da shaidu, shi kuma ya rantsuwa bai danne ba, dole a karɓa. Wannan a babin shari'a kenan. Amma abin da ya shafi ba da labari kan wani abu wanda ido na iya gani ko kunne na iya jin sautinsa, mutum ya yi rantsuwa, to kaga dole sai an bincika an ga abin da haka yake. A zai iya zuwa ya zo ya rantsa ya ce wallahi tallahi kunnuwa na guda uku, ai ga mu da idan mu, sai mu ce za mu yadda da rantsuwarsa kunnansa uku, ko za mu kalle shi mu gani? Ina fata an fahimta. Ko mutum ya rantse da Allah ce wallahi tallahi jiya an yi ruwa, mu ko duk muna garin nan jiya ba wanda ya je ko ina, mun san ba a yi ruwa ba, ya rantse da Allah ce jiya an yi ruwa, ai babu yanda za mu ce a sai a karɓi rantsuwarsa kawai jiya an yi ruwa, ba zai yiwu ba, ba za a karɓi rantsuwarsa ba, ya tabbata ƙarya yake yi. Domin halafa ala amrin hissi, ya rantse kan wani abu hissi wanda kowa na iya jinsa cewa an yi ko ba a yi ba. Ko ya rantse jiya an yi kusufil qamar, ko ya rantse jiya an yi kusufil shams, kaga duk wannan za mu iya cewa ba wannan. Ko ya rantse cewa jiya, yau ba muna 18 ga wata ba, ya ce jiya Asabar 17 ga wata an yi juyin mulki, Bayan ku duk gashi muna cikin gwamnatin da muka san ita ce har yanzu ba canja ba. Kaga duk wannan ba za a yarda da shi ba. Ashe ba koyaushe ba ne in ya rantse da Allah za a karɓa. Ana nufin a babin shari'a, a babin wani al'amari na ba da labari wanda ba hissi ba ga kowa da kowa na iya ji, in mutum ya rantse sai a karɓa. Amma dukkan al'amarin da yake his na iya tabbatar da shi, banda shi mutane na iya tarayya da shi wajen sanin abin ya faru ko bai faru ba, idan ya rantse da Allah in abin yadda yake ne shi kenan a karɓa. Amma mun ga kishiyar yadda yake kawai sai a karyata shi. To shine dai malamai suke cewa shi wanda zai rantse da Allah, wato kana iya kasa rantsuwarsa ɗin nan kashi uku. In ma dai ya kasance mutum ne wanda yake mafi rinjayen an riga an san adali ne, kaga dole a karɓi rantsuwarsa. Na biyu, mutumin da ba adali ba amma mafi rinjayen zato gaskiya ya faɗa, shi ma za a yarda. Na uku, mutumin da istawa fihi tarafani, an gane ku, bangarori guda biyu an samu daidai wa daida, ɓangaren yarda ko rashin yarda, nan gurin ma ya zama dole a karɓa. Amma na huɗu da na biyar shine mutumin da ya tabbata makarici ne, dama an san makarici ne, wannan ba za a yarda ba. Ko mutumin da rinjayen zato ya tabbatar makareci ne, ko da ba a da 100% amma 70 cikin 100 makareci ne, to ba za a yarda ba, don wannan cikon 30 din ba za ta samu gaskata shi ba. Ala kulli halin, takaitaccen al'amari a wannan babi shine babu yanda za a yi mutum ya rantse sai da sunan Allah. Man kana halifan falyahlib billahi aw liyasmut. Wanda ko aka rantsewa da Allah to sai ya yadda bisa ga tafsili ko rarrabewar magana da muka riga muka gabatar a baya. Mala ya ce fihi masail, a cikin wannan babi akwai mas'aloli. Al'ula, mas'ala ta farko da za mu fahimta, annahyu anil halifi bil aba'i, hani dangane da yin rantsuwa da iyaye. Yin rantsuwa da iyaye shari'a ta hana, hani ne da yake hukuntar da haramci kuwa. As-saniyatu, mas'ala ta biyu, al'amru lil mahlufi lahu billahi an yarda, umarni daga manzon Allah cewa duk wanda aka rantsewa da Allah to ya yarda da wannan rantsuwa din. As-salisa, mas'ala ta uku, wa'idu man lam yarda, narko da aka yi ga mutumin da aka rantsewa da Allah ya ki yarda, da aka ce ba shi ba Allah, Allah baya tare da shi. Wannan alal kalli mas'aloli kenan da za a iya fahimta wato ainihin ƙarƙashin wannan babi. Babi na gaba, babu kauli ma sha Allahu wa shi'ita. Babu kauli ma sha Allahu wa shi'ita. Wannan babi yana magana kan faɗin mai magana ma sha Allahu wa shi'ita, abin da Allah ya so kuma kai ma ka so, abin da Allah ya so ka so. Makamancin wannan magana ta wuce a cikin darasin baya idan ba ku manta ba, haka ne ko? To amma an ware mata babi don a ƙara fito da mas'alar fili. An Qutailata bintu Safiyil Ansariya anna yahudiyan atan nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallam faqala innakum tushrikuna taquluna ma sha Allahu wa shi'ta wa taquluna wal ka'aba. فأمرهم النبي صلى الله عليه وآله وسلم إن أرادوا أن يحلفوا أن يقولوا ورب الكعبة وأن يقولوا ما شاء الله ثم شئت. رواه النسائي وصححه. Wannan hadisi an karɓo shi daga Qutaila bitasgir kenan, ita ce Qutaila bintu Safi al-Ansariya, tana cikin sahabbai mata. Tace anna yahudiyan atan nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wani bai yahude ya zo wurin manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. Faqala, sai ya ce innakum tushrikuna, ku musulmai kuna yin shirka, kuna yin shirka. Taquluna, kuna cewa ma sha Allahu wa shi'ta, abin da Allah ya so kaso. Wannan shirka ne. Da ku ce abin da Allah ya so mana kadai, amma me abin da Allah ya so kuma ka so, wannan wanda ka ce masa ya so, ka sa shi kishiya tare da Allah kenan. Li'anna al-ma'tuf fi hukm al-ma'tuf alai. Wa taquluna, kukan ce kuma wajen rantsuwa wal ka'aba, ina rantsuwa da ka'aba, wanda wannan shi ma shirka ne. Da wannan bai yahude yayi da awar haka ga manzon Allah, manzon Allah bai kare ta shi ba. Fa amarahum an-nabiyyu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, daga nan sai annabi ya umarci sahabbai idza aradu an yahlifu, idan sun so yin rantsuwa, an yaqulu, su rinka cewa wa rabbil ka'aba a maimakon wal ka'aba. Dai idan sun ce wal ka'aba an rantsa da ka'aba kenan, wanda ka'aba makhluk ne, wanda ba a rantsuwa da dukkan wani makhluk. Amma idan sun ce wa rabbil ka'aba, wato ina rantsuwa da ubangijin ka'aba, mutum ya rantsa da Allah kenan. Sai annabi ya umarce su su rinka cewa wa rabbil ka'aba, wa an yaqulu, kuma ya umarce su su rinka cewa Ma sha Allahu thumma shi'ita, abin da Allah ya so sannan kuma kai ma ka so. Wato mun faɗi bambanci tsakanin ma sha Allahu wa shi'ita da ma sha Allahu thumma shi'ita. So a larabce idan an ce ma sha Allahu wa shi'ita, ana nuna tarayyar Allah da wannan wajen ƙaunatuwar yiwuwar abin. Amma idan an ce ma sha Allahu thumma shi'ita, ana nuna ƙaunatuwar Allah da abin shi yasa ya faru, amma shi wannan na biyun sababi ne Allah ya sa shi. Wa sabab qad yatakhallaf wa qad la yatakhallaf, lakin al musabbib la yatakhallafu abadan. Mun riga mun faɗi wannan tun darasin baya. Duk wanda ya fahimci darasin da ya wuce wajen magana akan as-sabab da al-musabbib da al-musabbab, to zai fahimci wannan, ba sai an sake mai dogon bayani ba. An fahimta ko? Rawahu an-nasa'i, wannan hadisi al-imam an-nasa'i ya rawaito wa sahahahu, kuma ya ce hadisi ne sahihi. Tabbas hadisi ne sahihi, ko Sheikh Nasiruddin Albani ya inganta shi cikin silsilatul ahadith sahiha. Walahu aidan an ibn Abbas, Imam an-Nasa'i yana da wani hadisin daga Abdullahi dan Abbas, anna rajulan qala lin nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wani mutum ya ce da manzon Allah tsira da aminci su tabbata gare shi, ma sha Allahu wa shi'ita, abin da Allah ya so kuma ka so. Faqal, sai manzon Allah ce, aja'altani lillahi niddan, shin zaka sanya ni in zanto kishiya ga Allah? Ya zaka sani in zama kishiya ga Allah? Manzon Allah na masa inkari kenan. Bal ma sha Allahu wahda, ya ce bari abin da Allah kawai ya so, da abin da Allah ya so shine zai faru, kowa ne ya so ko bai so ba. In Allah ya kaddara zaka samu kaza zaka samu, kowa ne ya ki ko ya so. Dan karkari shi wanan nan ko da shine zai baka wannan abin, sai in Allah ya so ya baka. Idan Allah ya nufin zaka samu wannan abin, to wane kuma ya ki, to sai Ubangiji ya canja wani daga zamantowa sababi ya sa wani ya zanto sababi, ka samu abin ta hanyar wa? Ta hanyar wani. Ya sau nawa ɗalibi zai je shiga jami'a yana bukatan ga wani ya dogara ga wani malami zai taimaka masa, ya yi banza da shi ke taimaka masa, ya bi ta kan wani fa ya samu. Ai dama ya riki malamin ne wannan a matsayin sababi, to wannan sababin kuwa kila ya maka amfani, kila ya ki yin amfani. Shi sababi ba shine mai amfani ba, shi almusabbib shine mai amfani. Amma sababi shi kadai babu yanda za a yi tasiri illa bi mashi'atil musabbib alladhi huwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kun gane ko? Wani hadisi ne hasan, a banda al-Imam an-Nasa'i ma Imam Ahmad ya ruwaito shi, haka al-Imam al-Bukhari a cikin littafin al-Adab al-Mufrad. Wal Ibn Majah an Tufail, haka Ibn Majah ya ruwaito wani hadisin daga At-Tufail. Wane ne Tufail? Yace akhi Aisha li ummiha, dan uwan Aisha ne, matar Annabi sallallahu alaihi wasallam, wato mahaifiyarsu ɗaya kenan da Aisha. Kala, shi Tufail ya ce ra'aitu ka anni ataitu ala nafarin min al-yahud, na ganni kamar na zo na samu wata tawaga ta Yahudu. Nafar ƙungiyar mutane da adadin su ya kai uku har zuwa tara, shine a larabci ake cewa nafar. Abinda bai kai uku ba ba a ce masa nafar, wanda ya wuce haka kuma ba za a ce masa nafar ba. A larabci uku zuwa tara shine nafar, ko dai uku kadai ko huɗu ko biyar har zuwa tara ana kiransu mai nafar a larabci. Yace ra'aitu ka anni ataitu ala nafarin min al-yahud, na ganni kamar gani na zo wajen wata tawaga ko wani adadi na mutane cikin Yahudawa, wato a cikin mafarki kenan. Qultu, sai na ce, innakum la antumul qaum laula annakum taquluna Uzair ibn Allah. Yace da Yahudu, lalle ku kan Allah san barka da ku, lalle ku ne mutane na gari, ba dan kuna cewa Uzair dan Allah ba ne ba. Abin da ya rushe al'amarin ku kun ce Uzair dan Allah ne, ba dan wannan ba da ku mutane ne na gari. Kalu, sai Yahudawa suka ce, wa antum la antumul qaum laula annakum taquluna ma sha Allah wa sha Muhammad. Kuma musulmai ai mutane na gari, ba dan kuna cewa ba abin da Allah ya so ko Muhammad ya so. Da kun ce abin da Allah ya so kadai kuka yi shiru da shi kenan, kun riga kun tsira kenan. Yace summa marartu bi nafarin minan nasara, sannan na sake shuɗewa wurin wani taron jama'a na nasara, yan mishan kenan, Kirista. Fa qultu, sai nace da su, innakum la'antumul qawm laula annakum taquluna al-masih ibn Allah. Lalle ku ne mutane na gari, ba dan kuna cewa Annabi Isa Almasihu dan Allah ba ne ba. Kalu, sai suka ce, wa antum la'antumul qawm laula annakum taquluna ma sha Allah wa sha Muhammad. So ma suka mai da martani, suka ce kuma musulmai ai ku ne mutane na gari, ba dan kuna cewa ba abin da Allah ya so ko Muhammad ya so.
Yace falamma asbahatu, da a cikin mafarki fa ga wannan abin. Falamma asbahatu, yayin da na wayi gari, akhbartu biha man akhbart, sai na bayar da labari ga wanda na ba da labari, wato yana sai ba mutane labari biha game da wannan ru'ya din. Ad-damir ya'udu ila ru'ya al-manamiyya allati ra'aha. Qultu, aha, ya ce summa ataitu an-nabiyya sallallahu alaihi wa sallam, bayan na yi ta ba da labari ga mutane, daga ƙarshe sai na zo wurin manzon Allah tsira da mun tabbata gare shi. Fa akhbartuhu, sai na labarta masa abin da na gani cikin mafarki na. Kala, sai manzon Allah ce hal akhbarta biha ahadan, shin ka baiwa wani labari game da wannan mafarkin naka? Qultu na'am, sai na ce eh. Kala, sai manzon Allah ya ce fahamid, kala, sai manzon Allah ce fahamidallah wa asna alaihi. Wato mai ruwayan hadisi kala ya ce fahamidallah, sai manzon Allah ya gode ma Allah, wa asna alaihi, ya yabe shi. Sun kala, wato ya faɗi innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu zuwa ƙarshe. Sannan ya ce amma ba'du fa inna tufailan ra'a ru'ya, ya ce bayan haka ya jama'a, Tufailu dai ya ga wani mafarki, akhbara biha man akhbara minkum, ya bayar da labari ga wanda ya bayar da labari cikin ku. Wa annakum qultum kalimatan, ku kuwa kuna faɗin wata kalma fatun da can, yamna'uni kaza wa kaza an anhaakum anha, kaza da kaza ke hana ni in hana ku faɗin wannan kalmar. Kalmar nan da kuke cewa ma sha Allahu wa shi'ita ko ma sha Allahu wa sha'a Muhammad, hakika akwai abubuwa da suka hana ni in tsawatar muku akai, amma gashi yau Tufail ya ga mafarki da an abata shi da ita wannan kalma da yake faɗa. Da haka sai manzon Allah ce fala taqulu ma sha Allahu wa sha'a Muhammad walakin qulu ma sha Allahu wahda. Yace kada ku sake faɗa daga yau, kada ku sake cewa ma sha Allahu wa sha'a Muhammad, sai dai ku ce ma sha Allahu wahdahu. Wannan hadisi ne sahihi, an gane ku, yana da shawahid masu yawan gaske. Sheikh Nasiruddin Albani ya yi masa takhriji mai kyau cikin silsilatul ahadith sahiha ƙarƙashin hadisi na 138. Wato kenan wannan na nuna mana faɗin ma sha Allahu wa sha'a fulan, wannan fulan din wace ka ce abin da Allah ya so wane ya so, ko wane ne wannan wane din, ana hukunta shi a matsayin mai shirka. Amma shirka babba ko karama? Shirka karama, karamar shirka ce. Faɗin cewa abin da Allah ya so kaso karamar shirka ce. Karamar shirka ko bayanin ta ya riga ya gabata cewa girman laifin ta ya wuce na me? Ya wuce na kaba'ira, ya wuce na kaba'ira. Mun karanta wannan abin da ya wuce baya, darasin da ya wuce. To don saboda haka kenan ya kamata, ko in ce ya wajaba musulmi ya tsarkake bakinsa wajen abin da ya shafi rantsuwa. Ya zama wajibi ko musulmi ya tsarkake harshensa, ya yi taka tsantsan kan abin da zai furta. Shi Ubangiji ta'ala shi ne yake da dukkan siffofi na kamala, wanda duk ba shi ba mabukaci ne zuwa gare shi. Shi yasa ana jingina masa duk abin da yake nasa ne shi kadai, ba a haɗa masa da wani ko ta fuskar lafazi. Ko da a zuci baka kudurce ina nufin wanan nan da na ce abin da Allah ya so wane ya so, ina nufin daidai wa daida sun yi tarayya da Allah ne wajen samar da haka, ko da baka yi nufin haka a zuci ba. A yi dama wanda ya nufaci haka a zuci ya yi babbar shirka, ya fita daga musulunci. Amma kaddara baka nufaci haka a zuci ba, amma lafazin da ka furta na baki yana nuna wannan ma'anar, to wannan lafazin yin amfani da shi ya zama karamar shirka, duk da baka kudurce ba mai ma'anarsa a zuci, duk da baka kudurce ma'anar da yake nuna ba a zuci, amma yin amfani da lafazin karamar shirka ne, yau tabar shirkan askar. An fahimta ko? To ƙarƙashin wannan hadisi akwai wani iskali da malamai suke cewa, suka ce manzon Allah ya san waɗannan mutane cikin sahabbai suna faɗa masa wannan maganar masha Allah wa sha Muhammad ko masha Allah wa shi'ta, amma tare da haka manzon Allah bai musu magana ba har sai da Bayhude ya zo ya aibata mutane. Ko da yake a hadisin Tufail ya nuna wannan cikin mafarki ne, amma a hadisin Kutaila da muka fara karantawa, ai wani Bayhude ne zo wajen manzon Allah ya aibata wa manzon Allah da kansa, ya ce innakum tushrikuna taquluna masha Allah wa shi'it. Kuma ƙarshe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yadda da wannan abin da Bayahudan nan ya faɗa, ya tsawatar da sahabbai. Iskalin rikicin da hadisin ke kawowa, me yasa manzon Allah bai faɗakar da mutane ba har sai da wancan Bayahudi ya zo faɗa? Ina fatan kun fahimta. To malamai suna ba da ansoshi da dama dangane da wannan. Ansa ta farko suka ce abin da yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai faɗakar da mutane ba, ya shagaltu ne wajen hana mutane babbar shirka wadda sai da ita ne mutum zai fita daga kafirci ya shiga mai musulunci.
To sai an rushe ta ne kai mutum zai fita daga kafirci ya shiga musulunci. To wannan ita ya shagaltu da ita. Da haka ƙananan shirka lokaci guda ya hana babba, ya hana karama, bai hana su ba. Yayin da suka riga suka natsu akan tauhidi, to kuma ya dace a wannan lokacin wannan bai Yahuda ya zo faɗa haka, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana. Waɗansu suka ce a'a, Ubangiji subhanahu wataala ya kaddara wannan magana ta fito daga bakin wannan ba Yahudi. Kaga a daidai lokacin da yake ganin wannan abin shirka ne, to ai shi ba Yahudan da kansa yana yin abin da ya san yafi wannan girma. In ya yarda wannan shirka ne, abin da yake ya zama mai min babu aula ya fi zama shirka. Da a wasa cewa Annabi Uzair dan Allah ne ya fi ma cancantar zama shirka. Kenan wannan sai ya zanto kamar hujja ce yake ƙara tabbatar wa kansa na an riga an yanke masa hanzari. An fahimta ko? Daidai da faɗin Allah ta'ala: atamuruna nasa bil birri wa tansuna anfusakum wa antum tatluna alkitab afala taqilun. Gashi yanzu yana aibata wa musulmi da karamar shirka, shi ko halin yana yin mai babba, sai zanto wannan kamar ƙara tabbatarwa kansa hujja ne, gobe ranar tashin kiyama bai da uzuri. Fihi masail, a cikin wannan babi akwai mas'aloli daban-daban. Al'ula, mas'ala ta farko, ma'rifatul Yahudi bi shirkil asgar. Yahudawa kansu ilimin siyasa hatta karamar shirka ma sun sani. Kaga wannan yana da gangan suke me babban shirka din. Shi yasa azabar su take da tsanani a gobe kiyama, saboda sun bijire ma Allah ba wai dan jahilci ba, a'a, suna cikin sani suka bijire ma Allah. Allazina atainahumul kitab ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum wa inna fariqan minhum la yaktumuna al-haqqa wa hum ya'lamun. Sun san gaskiya amma suka bijire mata, sun san gaskiya suka ɓoye ta da gaske, da gangan suka ɓoye ta. To da haka azabar su take da tsanani. Shi yasa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ke cewa dukkan wanda ya san gaskiya cikin malaman wannan al'umma ta musulunci kuma ya ƙi yin aiki da ita da gangan, to yana da kamanceceniya da Yahudawa. Kamar yadda dukkan wanda ya tsaya yake bautawa Allah bisa ga al'ada da jahilci, yake zuwa ya nemi ilimin Qur'ani ko hadisi, yake zuwa makaranta ya ji me Allah yake so ya aikata, me baya so ya bari, yake bauta Allah bisa ga al'ada, to shi kuma yana da kamanceceniya da Kirista. Yana da kamanceceniya da Kirista, dan su ne suke bautawa Allah kan jahilci. Shi yasa duk wanda yake bid'a galibi mutum biyu ne: imma malamin da ya san bid'a ne yana yi dan son zuciya da neman matsayi, imma jahilin da tsammaninsa da gaske ne abin da ake faɗa. Shi ba da ilimin da zai bambance tsakanin sunna da bid'a, tsakanin shirka da tauhidi, kawai ya gina kan al'ada, wajen na aba ana kazalika ya fa'alun, da haka haka zai rayu a kai yayi ta yi. To ita ta fi ma shan giya da zina laifi, ita bid'a, saboda mai shan giya da zina ya san laifi ne, ba zai je masallaci yayi ba. Saninsa cewa laifi ne zai jagorance shi wata rana ya tuba. Amma mai bid'a sai ya je masallaci zai yi, har Ka'aba sai ya je Ka'aba yayi bid'arsa, tsammanin sa ma daidai yayi a wannan lokacin. Sai je daga nan ya naki gari har zuwa Madina, ya je masallacin manzon Allah ya bid'a, ya je filin Arfa ya bid'a, ya je Mina ya bid'a. Allah ya tsare mu. Asaniya, mas'ala ta biyu, fahamul insani idza kana lahu hawan. Wato mutum mai fahimta ko wato zaka samu mutum na da fahimtar addini ko da akwai wani ɓangare na son zuciya tattare da shi. Ma'ana ga Yahudawa suna da fahimtar addini, amma mai hana su ba addinin? Son zuciya. Dan gashi sun yadda dan kankanin abu ma wanda shi ya fi koyuwa hatta a wurin ɗaiɗaikun musulmi, amma bai Yahuda ya san laifi ne. To ina ga abin da ya fi wannan girma kenan. الثالثة, مسألة uku, قوله صلى الله عليه وسلم أجعلتني لله ندا. Yadda manzan Allah ya ce wa wannan mutumin da ya ce ma sha Allah wa shi'ita, kaga dai karamar shirka ce, amma da manzan Allah ta tsawata masa sai ce me? Aja'altani lillahi niddan, yanzu zaka sanya ni in zan kishiya ga Allah? Ai da zaka tambaye wannan mutumin da ya ce abin da Allah ya so kaso, yana nufin Allah ya so a matsayinsa na mai kaddarawa, kai kuma kaso a matsayinka na wanda Allah ya san sababin faruwar abin. Kaga bai daidaita tsakanin asabab wal musabbib ba. Alal akalli wato akwai tauhidi a cikin zuciyarsa, amma lafazin da ya amfani da shi yana kunshe da karamar shirka. Tare da haka manzon Allah sai da ya masa tsawa ya ce me? Aja'altani lillahi niddan, shin yanzu zaka sanya ni in zama kishiya ga Allah? Ko da karamar shirka manzon Allah bai tsaya ba, ya ƙyale haka. Fa kaifa biman qala ya akramal khalqi mali man aludhu bihi siwaka wal baitaini ba'dahu. To ina ga mutumin da yake kiran manzon Allah ya ce ya akramal khalqi, ya mafi darajan halitta gaba ɗaya, wanda ba wanda yake da matsayinsa cikin mutane ko aljanu, Mali man aluzu bihi siwaka, ba ni da wanda zan fake wurinsa sai kai. Ka duba fa yadda manzon Allah ya jo ne ce masha Allahu wa shi'ita. Kaga ya yarda da Allah wancan mutumin fa, amma tare da haka manzon Allah ya masa me? Inkari, ya ce aj'altani lillahi niddan. To ga wani gaba ɗaya ma bai kawo Allah ba din, manzon Allah kawai ce mali man aluzu bihi siwaka, ba ni da wanda zan fake da shi sai kai. Domin fi'ilin la zailuz daga Allah ne, wanda Allah ya wanda duk wata buƙata ta alkhairi wurinsa kake nema, kamar yadda al'iyaz wanda duk wani abu da kake jin tsoro kuma a wurinsa kake fakewa. Kamar yadda Mutanabbi ke cewa ya man aludhu bihi fi ma u'ammiluhu wa man a'udhu bihi mimman uhadhiruhu la yajburu an-nas kasran an tajabiruhu wa la yahiduna azman an tajabiruhu zuwa ƙarshe. Yace ya wanda nake neman nake fakewa da shi cikin duk abin da nake ƙauna, ya wanda nake neman tsare wurinsa dangane da duk abin da nake jin tsoro, babu yanda za a yi mutane su iya karya kashin da ka tsayar da shi ka ce ba zai kare ba, babu yanda za a yi su iya ɗora kashin da ka karya shi ko ka targaɗa shi. Wa yake da wannan sufar da duniya? Allah ta'ala shi kaɗai. In yamsaska Allahu bi durrin fala kashifa lahu illa hu wa in yurika bi khairin fala radda li fadli yusibu bihi man yasha'u min ibadi wa huwa al-ghafurur rahim. Idan Allah ya nufe ka da alkhairi ba wanda ya sai hana. Idan Allah madaukakin sarki ya nufe ka da cuta ba wanda ya sai hana cutar zuwa gare ka. Ka'idar kenan. Wannan tauhidin shi manzon Allah ke jaddadawa a cikin sallah da wajen sallah. Yana cikin azkar da annabi ke yi cikin sallah da azkar bayan yayi sallah. Allahumma la mani'a lima a'taita wa la mu'ti lima mana'ta wa la yanfa'u zal jadd minkal jadd. La mani'a lima a'tait, abin da duk ka bayar ba wanda ya sai kwaci. Wala mu'ti lima mana'at, abin da duk ka hana kuma, wato la mani'a lima a'tait, abin da duk ka bayar ba wanda ya sai hana. Wala mu'ti lima mana'at, duk abin da ka hana ko ba wanda ya sai bayar da shi. Ma'ana ko manzon Allah ba zai baka abin da Allah ya hana ba, ba zai ƙwace abin da Allah kuma ya bayar ba. Ko mala'ika Jibril ba zai baka abin da Allah ya hana ba, ba kuma zai ƙwace abin da Allah ya bayar ba. To waɗannan wancan shine sayyidul mala'ika, wannan shine khatamun nabiyina wa imamul mursalina, wanda ke ba wanda ya kamar sa sallallahu alaihi wasallam. To su kansu bayi suke a wurin Allah ta'ala. Annabi sallallahu alaihi wasallam bawa ne, mala'ika Jibril bawa ne, bawa ko babu yanda za a yi daidai da ubangijinsa ta kowace irin siffa. Duk inda Ubangiji yake yana da siffofi na khususiyat wanda ya sha bamban da siffofin bawansa kenan. To kenan yayin da kace masha Allah wa shi ta, kamar ka daidaita shi kenan. An fahimta ko? Kamar ka daidaita shi kenan. Shi yasa yana daga cikin kalmomi guda biyar wanda manzo Allah sallallahu alaihi ke cewa Allah madaukakin sarki ya umarci annabi Yahaya dan gidan Zakariya, ya ce ka je ka tara al'ummar ka kira su. Sai dan yi jinkiri bai faɗa ba, sai annabi Isa ya same shi ya ce ko ka kira su akai ko ni in je in kira su akai in kana jin tsoron su. Sannan sai je tara mutane ya ce da su Allah ya umarci da kalmomi guda biyar. Kalma ta farko, kar ku yadda ku bautata wa kowa sai shi a ban kasa. Kun san me wannan kalma take nufi? Idan kuka yi shirka da Allah, ma'anarsa kamar mutum ne yake da gida, yake da iyali da ya'ya da komai, ga kuma bawansa. Sai wannan bawan yayi da'awar wannan gidan rabi na wannan rabi na ubangidana ne. Dan Allah ubangidansa zai masa hukuma ko zai ƙyale shi? Kamar haka ne wannan fa a cikin hukuncin ku mutane ma kenan. Yanzu direban ka kawai sai ya da'awar cewa gidanka komai da naka, motocinka rabi naka ne rabi nashi ne, matanka rabi naka ne rabi nashi ne, ya'ya rabi naka ne rabi nashi ne. Yau daga nan ko ya sake tuka ka? An magana ta kare, baka son kishiya fa kenan kai kanka. To kuma sai ka sa Allah kishiya sai so? Ai kaga a hankalce wannan bawan in yana da ƙarfi, ƙato ne mai ƙarfi, ya ritsa ka a wani wuri, zai iya tarayya da kai cikin duka abubuwan nan. Ba haka ba ne ba? Amma tare da haka kana inkarin wannan ashaddul inkar. To wane ne zai iya zuwa yawa Allah fin ƙarfi wajen yi tarayya da Allah cikin mallakar Allah? To kaga min babu aula kenan ka fahimci wannan kenan da kyau.
To amma ka duk kaga wannan yanzu idan kai inkarin wannan a cikin garin da za a ce baka san annabi. Alburda ai sa annabi ne, ya akramal khalqi mali man aluzu bihi siwaka inda hudusul hadith al amam, har zuwa ƙarshe. Zuwa baitin da yake faɗa shine fa inna min judika dunya wa darrataha wa min ulumika ilmul lawhi wal qalami. Mai abin da mai alburda ya faɗa manzon Allah kenan, ya ce wa inna min judika dunya wa darrataha, yana daga cikin wani ɓangare na baiwarka, kyautarka, duniya da kishiyarta. Ina kenan? Lahira. Duniya da lahira wani ɓangare ne na baiwarka. Wa min ulumika, yana daga cikin wani ɓangare na iliminka, domin min tabaidiyya ce nan, ilmul lawhi wal qalami, ilmin lawhil mahfuz gaba ɗaya ka san abin da ke ciki, ilimin da alƙalamin kudura rubuta gaba ɗaya ka sani. Dan Allah akwai guluwi da ya wuce wannan? Ba shirka da ta wuce wannan a duniya. Wallahi tallahi shirka ce karara. Kar ka ɗauka cewa idan ka yi wannan kai manzan Allah zai soka. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da zai rayu da masu wannan baitin, wallahi zai ɗauki takobi ya yake su. Yo wani ya zo ya ce masha Allah wa shi ita, ya ce masa aja'altani lillahi niddan. Ina ga wanda zai ce maliman aluzu bihi siwaka. Wancan ya faɗa Allah ya haɗa da manzan Allah, manzan Allah ya inkari. Ina ga wanda zai ambaci manzan Allah din kadai ma bai kawo sunan Allah din ba. Allah ya tsare mu. Arrabi'atu mas'ala ta huɗu, anna hadha laysa min ash-shirk al-akbar. Fadin ma sha Allah wa sha'a Muhammad ko ma sha Allah wa shita baya cikin babbar shirka. Li qawlihi yamna'uni kaza wa kaza. Tunda manzo Allah ya ce abu kaza da abu kaza ya hana in tsawatar da ku game da wannan. Ai da babbar shirka ce ba abin da zai hana ya tsawatar. Amma tunda karama ce sai ya ƙyale, yayi ta ƙoƙarin hana babbar da tauhidi yana nan, sannan kuma daga baya abin nan. Al-khamisatu mas'ala ta biyar, annar ru'ya as-salihah min aqsamil wahyi. Kyakkyawan mafarki ko mafarki na gari wani ɓangare ne na wahayi. Manzo Allah ya tabbatar da wannan cikin hadisi cewa mafarki wanda yake salihin mafarki, mafarki wanda yake na gari wani ɓangare ne daga cikin ɓangaren annabta 40 da kaza, ya ambaci adadin sa. Wannan hadisi ne ingantacce. To amma abin da ake nufi da wannan lokacin rayuwar manzon Allah din. Dan gashi Abdullahi bin Zaid yayi mafarkin lafazan da zai kiran sallah da su, ya zo ya faɗa manzon Allah, manzon Allah kuma ya umarni aka rinka yin kiran sallah da waɗannan lafuzza. Ashe kaga a nan gurin maganar manzon Allah ta tabbata cewa ashe shi mafarki na gari ɓangare ne daga cikin bangarori kaza na me, na annabta. To yanzu shi mafarki na gari ka iya yi, na iya yi, kowa ma ya iya yi. Amma ƙarshe waye zai iya tabbatar da ya zama na gari abin da kai mafarkin da shi ya zama ibada a yi? Waye zai wannan? Manzon Allah shine zai tabbatar. To yanzu kuma baya nan, sai ka riƙe mafarkinka na gari, in riƙe mafarki na gari, kowa riƙe mafarkinsa na gari. Amma ba inda za ka kawo mafarki yanzu ka ce kai na yi mafarki na gari, an ce bayan salloli guda biyar a yi ne mu ƙara ɗaya su zama shida. To shine wanda Imamu Zarkani yake cewa ko manzan Allah ka gani a cikin mafarki ya ce da kai salloli daga yau sun zama guda biyar, ko ya ce daga yau an rage a da sun zama shida, ko ya ce daga yau an dawo da su huɗu, ya ce kaddara manzan Allah ka gani a cikin mafarki ka kawo wannan, ya ce ba za mu karɓi wannan ba. Ya ce domin abin da ka gani ɗin nan kai ɗaya ne, ko da hadisi ne riwaya ce ta mutum ɗaya, cewa salloli guda biyar ne kuma hadisi ne mutawatir. To da hadisi mutawatiri da hadisi na ahad wanne za ya ce kaddara manzon Allah ka gani, ya ce babu yanda za a yi wannan hadisin naka ya zo goge mai mutawatiri, ba zai yiwu ba. Domin ga abin da ya tabbatar a lokacin rayuwarsa har ya bar duniya, kai ya zaka ka zo da kishiyarsa? Ko da manzon Allah ka gani, balantana kawai kai mafarki cewa wani yayi kaza ya shiga aljanna, ka ce ya jama'a ku je ku yi ta yi. Da aka maganar cewa mafarki na gari juz'i ne daga cikin juz'i kaza na annabta, wannan ba wanda zai tabbatar da shi ya zama nagarin, abin da ke cikin zama ibada sai manzon Allah. Allah kuwa madaukakin sarki ya ɗauke rayuwar manzon Allah ne bayan addini ya riga ya gama cika, ba a bukatan wani ƙari. Duk waɗanda za su yi mafarkin su gano wani abu na alkhairi, annabi ya tabbatar da shi, sun riga sun yi sun gama tun annabin na da rai. Annabi bai bar duniya ba ko sai da Allah ce al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. A yau idan wani ya kawo wani abu ya ce nagari ne, kamar waccan kalmar akmaltu din ya ce a an yi mantuwa ga wani abin ya rage, bayan Allah ya ce ya cika, sai ka kawo wani abu, to wannan abin in dai ka sa masa suna mai kyau kana nufin an yi mantuwa cikin abin nagari, ga wani abu kuma ya rage, kai ka gano shi yanzu. Manzon Allah har yayi yayansa shekaru kaza ya gama bai gano shi ba, sai kai ka gano shi.
Kuma Allah ya saukar da Qur'ani shekaru 23 Qur'ani na sauka, duk da haka bai faɗa wa mutane ba, sai kai yanzu ka gano shi. Kaga duk ƙwaƙwalwa mai kyau ba za ta yi wannan tunanin ba kuwa. As-sadisatu, mas'ala ta shida, annaha qad takunu sababan li shar'i ba'd al-ahkam. Mafarki in ya zama nagari zai iya zantowa sababi na shar'antuwar wani ɓangare na hukunci. An gane ko? Zai iya zantowa sababi na shar'antuwar wani ɓangare na hukunci. A taƙaice shi dai mafarki na gari ko dai ya zanto ya ƙunshi wata ibada ko wani hukunci daga cikin hukunce-hukuncen shari'a, to wannan ba a aiki da shi sai in a lokacin manzon Allah ya tabbatar da shi. Amma idan mafarki na gari ya ƙunshi wata bushara, ka ganka cikin wani hali na gari, to dama manzon Allah ya ce idan mummuni yayi mafarki na gari, a wannan bushara ce Allah ke masa, ko shi ya gani ko wani ya ganka cikin wani hali abin so abin ƙauna, ka gani cikin mafarki ko ne ya ganan maka, to wannan bushara ce Allah ke wa mummunai. A wannan akwai hadisi tabbatacce akan wannan, kuma akwai aya da ta yi isharar zuwa ga wannan. Ala inna awliya Allah la khawfun alaihim wa la hum yahzanun allazina amanu wa kanu yattaqun lahumul bushra fil hayatid dunya wa fil akhirah. Bushra fil hayatid dunya yana daga cikin fasaran da malamai suka yi shine ar-ru'ya as-salihah, yaraha al-mu'minu aw tura lahu, mummuni zai gani ko a gana masa. To wannan kaga ba shari'a ce sabuwa ka zo da ita ba, an ganka cikin wani hali na gari, hali na Alasan barka, kayan mafarkin ka shiga aljanna, wani ya maka mafarkin ka shiga aljanna, to a matsayin ka na mummuni wannan bushara ce Allah ke maka. Ayyukan alkhairin da kake sai ka rubanya su, sai ka rubanya su, kar ka ce a to ai mun riga mun gama da mafarki sai ka rubanya ayyuka na alkhairi din. Ai ga waɗansu bushara ma aka yi musu da wahayi ba mafarki ba, amma sai suka ƙara rubanyawa. Ga manzon Allah ma da kansa ba wanda zai fara shiga aljanna sai shi, an gafarta masa komai da komai, amma sai ya ƙara mai rubanya ayyukan alkhairi din. Har Aisha take cewa an gafarta maka komai amma kana dora kanka wahala, kana kiyamul laili har kafarka ta tsage ta fashe, sai ce to ba zan yi godiya ga Allah ba. Kaga kenan bawa na gari ƙara ayyukan alkhairi yake, ba zai ragwace ba. Wannan kan duk wanda ya mafarkin gashi aljanna, ya mafarkin mala'ika Jibril ya yi masa kaza, ya mafarkin kaza, ya mafarkin kaza, wannan bishara ce, tabbas hadisi ya tabbata kan wannan. To abin da nake so in kai gare shi, kaga wannan ba wata sabon shari'a ka kawo mana ba. Yanzu duk wanda ya mafarki kawo sabon shari'a sai mu ce kash, ina ma nan mafarkin da ka kai tun manzon Allah na da rai, sai a je manzon Allah ya tabbatar da shi, in ma wurdi ne sai mu zo mu yi ta yi, in zikiri ne ma mu yi ta yi, amma yayi latti ya zo a makare mafarkinka. Dole ka ƙyale mu da abin da manzon Allah ya zabar mana ya bar duniya akai ana ta yi, dole shi za mu yi, amma dai naka kan sai dai ka kuɗin da ne kayanka. Babu man sabba dahara faqad azallaha. Wannan babi yana magana kan cewa man sabba dahara faqad azallaha, dukkan mutumin da ya zagi zamani to hakika ya cutar da Allah subhanahu wataala. Dukkan mutumin da ya aibata zamani to ya cutar da Allah. Su a idan mun zo lafazin sabbu mukan ce zagi a Hausa, to amma menene hakikanin zagi a Larabci ko a harshen shari'a? Idan an ce zagi kuwa shine tauye abu. Kaga yanzu misali duk wanda ka ce da shi barawo, ka rage masa matsayi cikin jama'a ko? To wannan zagi ne. Haka idan ka ce mazinaci shi ma zagi ne. Haka idan ka ce ai wane baya da mahaifi shi ma ya zama mai zagi. Amma dan ka cewa mutum ka zagi babansa, ka ce uba ko uwa, misali ka ce ubanka uwaka, wannan duk ba zagi ba ne ba a shari'a, wannan ba zagi ba ne ba. Dan ka tabbatar masa da uba, kamala ba ka bashi, ka tabbatar masa da uba, ba wani zagi a cikin wannan. Ba wanda zaka yi wa wannan aje wajen alkali ya ce ya zage ni. A shari'a ba wani zagin ka da yi. Shi zagi shine a aibata ka, a dan kwarzane ka wani abu wanda zai kwarzane mutuncinka. Kaga duk wanda ya ce ma barawo to yayi maka ashariya ta ƙarshe. Wanda ya ce ma dan ƙwaya yayi maka ashariya ta ƙarshe. Mazinaci, dan sani, duk wannan zagi ne. Azalibi, duk wannan zagi ne. Shi zagi shine dukkan wani abu da zai nuna mai ka dan kwarzane mutum, ka tawaye shi, shine zagi. Amma dan ka ambaci sunan babansa ko sunan babansa ko kai kaza ko kai kaza, wannan duk ba zagi ba ne ba a harshen shari'a. Na faɗi wannan dan mu fahimci hakikanin wannan babi. Man sabba dahara faqad azallaha. To kaga ai ba wani mutum, menene addahar zamani? Zamani kuma shine dare ko rana. Wannan shine kowane yanki na zamani, ko dai zanto dare ko ya zanto rana.
To babu ko yadda za a yi mutum ya zo ya sami yini ya zagi yini haka kai tsaye. To amma su Larabawa a lokacin jahiliyyansu sukan jingina abin da ya same su na musiba ga ranar da abin ya same su ko daren da abin da ya same su. An gane ko? An wayi gari a wata rana ya yi haɗarin mota, an wayi gari a wata rana an yi gobara a gidansa, ya faɗo daga kan raƙuminsa, doki ya taka shi, ya yi kaza, sai ya zazzagi wannan, sai ya jingina wannan abin da ya shafe shi na musibar gawa ga wannan yinin, cewa wannan yini akwai sharri a cikinsa, wannan yini ya zo da sharri, ai wannan Larabar bata zo da kyau ba, ai wannan Juma'ar bata zo mana da alkhairi ba, ai wannan Asabar din bata zo mana da alkhairi ba, ai daren nan na Litinin bai zo da alkhairi ba. To jingina zuwan wannan musiba zuwa ga yini ko zuwa dare, wato shine ainihin zagin shi wannan dare din kenan. Yanzu wani abu ne ya same ka sai ka jingina masa cewa shine ya maka, wani makhluk cikin makhlukati, sai ya zanto na farko ka zargi rana ko dare cikin abin da ba su yi ba ka ce kayi, wanda dama wannan shine kwarazanan mutuncin su. Sannan kuma na biyu ka jingina abu ga wanda baya da ikon yin sa ta ɓangaren Ubangiji, ka cutar da Allah kenan. Shine babu man sabbat dahara faqad adallaha wa qaulillahi ta'ala wa qalu ma hiya illa hayatuna ad-dunya namutu wa nahya wa ma yuhlikuna illa ad-dahr. Da faɗin Allah ta'ala, kafirai suka ce ma hiya illa hayatuna dunya, rayuwa ba komai bace face dai rayuwar mu ta duniya, na mutu wa nahya, mu mutu mu rayu, wa ma yuhlikuna illa dahr, ai ba abin da zai kashe mu sai zamani. Yannan sun jingina karɓar rayukansu ko haihuwarsu ko mutuwarsu zuwa gawa zamani. Wannan zamani din shine dare ko rana. Ashe lokacin da duk wani makaunacin ka ya mutu a wata rana cikin ranakun mako ko dare cikin dararen da ake da su, kaga za ka ji bakin wannan daren ko wannan ranar. Sa'ilin nan ka zagi wannan daren kenan dan ka jingina masa laifi, alhali ko ba nashi ba ne. Na biyu kuma ka cutar da Ubangiji, ka yi wa Allah kishiya cikin abin da shi kaɗai yake yi. Na ce inna nahnu nuhyil mauta wa inna la nahnu nuhyi wa numit wa nahnu alwarisun. Mu muke kashewa mu raya, kai kuma sai ka jingina wa dare da yini. Kafirai suka ce ma hiya illa hayatuna dunya, wannan abu ba wani abu fa sai dai rayuwar mu ta duniya. Ma'ana suna inkarin lahira, suna inkarin a sake farfado su gobe kiyama. Suka ce na mutu wa nahaya. To menene ma'anar na mutu wa nahaya? Wanne ake fara yi tsakanin mutuwa da rayuwa? Rayuwa ake fara yi, amma sai suka ce me? Na mutu wa nahaya. To shine malamai suka ce ma'anarta ya mutu al'aba wa yahya al-aulad kenan. Yadda rayuwar take yi, iyaye tsofaffi su mutu, ‘ya'ya kuma su rayu, su ma in sun manyanta su ma sun zama iyaye su mutu, ‘ya'ya kuma su rayu. Suka ce haka al'amari yake ta gudana a duniya bi tariqatin tilqa'iyya, ba Allah ne ya tsaro ba, a'a dare da rana ne suka tsaro haka. Na mutu wa nahaya wa ma yuhlikuna illa dahar, ba wanda zai karɓo rayuwar mai halaka mu sai dare, sai zamani kai. Wato sai suka jinginawa zamani wannan al'amari, wato suke inkarin a tashi kiyama. Suka ce neta al'adance haka al'amura yi suke, kullum rana ta fito ta faɗi, dare ya zo, rana ta fito ta faɗi, dare ya zo. Haka wannan yau da gobe su suke kashe mutum ko su suke sa a haifuwa ne, amma ba Allah ne ke yi ba. Yadda wanda ya wuce ya riga ya wuce, to kuma haka su ma koma waye haka zai zo wuce, kuma ba za a sake tashin sa ba. Haka suka ce wa ma yuhlikuna illa dahar. Waɗansu malaman suka ce na mutu wa nahaya ana kaddara hamzatul istifhami, ma'anar zance a na mutu wa nahaya, shin za mu mutu kuma mu rayu nan gaba? Ba zai yiwu ba. Wato ba inkarin mutuwar suke ba, sun yadda akwai, amma rayuwa bayan mutuwar ba su yadda da wannan ba. Wato akwai hamzatul istifham amma an shafe ta, saboda ita hamzatul istifham a cikin adawatul istifham ita ce ummul bab, lizalika jaza laha ma la yajuzu li ghairiha. Irin abin da ya halatta gare ta baya halatta ga sauran adawatul istifham. Yana daga cikin abin da ya halatta gare ta shafe ta a kaddara ta azance, a shafe ta a zahiri babu ita sai dai a kaddara ta. Ana mutu wa nahya wa ma yuhlikuna illa ad-dahr. Wa fi sahihi, ya zo cikin as-sahih. Ka'ida idan malamai suka ce as-sahihu suka yi shiru suna nufin ma sahih al-Bukhari. To amma wannan hadisin Bukhari bai rawaito shi ba, Imam Muslim ne ya rawaito shi. Bai kamata ba Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab ya ce wa fi sahihi, da ya kamata ya ce wa fi sahihi Muslim. Dai idan an ce as-sahihu aka yi shiru Bukhari kenan kadai kaulan wahidan.
An Abi Hurairah anin Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qala, an karbo daga Abu Huraira daga manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam qala, ya ce qala Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce yu'zinu ibn adam yasubbu ad-dahra wa ana ad-dahru uqallibu al-layla wan nahar. Yace dan adam yana cutar da ni, inji Allah ta'ala. Yasubbu ad-dahra, yana zagin zamani, yana zagin dare ko rana, yana jingina duk abin da ya ci karo da shi na musiba ga daren da musibar ta same shi ko ranar. To wannan ya zama aibata daren kenan ko ranar. Sai Allah ce wa ana daharu. Me ma'anarsa kenan? Me fasararsa? Ni ne ubangijin zamani. Allah ba shine zamani ba, shine ubangijin zamani. Domin idan an ce zamani shine lokaci, lokaci ko dare ko rana. Dare ko yana zuwa ya tafi, rana kuma tana zuwa wai ta ma ta tafi. To duk abin da yake zuwa ya tafi ba shine Allah ba. Allah tabbatacce ne, koyaushe akwai shi, baya da farko baya da ƙarshe. An gane ko? Huwal awwal wal akhir wal zahir wal batin wa huwa bi kulli shay'in alim. Rana ko tana tafiya, dare ma na tafiya. Shudewar abu na nuna cewa bai cancanta ya zama Allah ba kenan. Da haka wa ana daharu, ni ne ubangijin zamani. Me yasa muka yi wannan fassaran? Kar ka zarge mu ka ce mun yi tawili. Akwai tawili ka karɓe karbabbe. Tawili karbabbe shine wanda yake da dalilin da yake nuna shi. Tawili wanda ba a karɓa, wanda ba ya da wani sofanan dalili ko ɗaya. Menene abin da ke nuna Allah shine ubangijin zamani? Ga fassara nan ta gaba, ya ce uqallibul laila wan nahar, ni ke juya dare da yini. To wanda ke juya dare da yini ba shine ubangijin su ba? Kaga addahar din kuma shine al-lailu wan nahar, dan babu wani dahar sai al-lailu wan nahar. To sai ce uqallibul laila wan nahar. To shine wani malami ya ce a nan wurin kaga akwai muqallib bi ƙasar lam, akwai kuma muqallab bi fatahil lam. Al muqallibu wanda yake jujjuya abu, al muqallabu wanda ake jujjuyawa. To a nan waye mai juyawa, waye ake juyawa? Ubangiji ta Allah shine mai juyawa. Da haka ya ce uqallibul laila. Ka ko a sarfu idan zaka mayar da shi ismul fa'il, sai ka cire alhamza din ta farkon jumla, sai ka mayar da ita mimun. A maimakon ukallibu sai zanto me? Mukallib, ismul fa'il kenan. Dare da rana tunda suna yake juyawa ya zama mukallaf kenan. An gane ko? To da mukallib da mukallaf kuma ba za su zama abu ɗaya ba, wannan daban wannan daban. Al mukallibu shay wal mukallabu shay'un akhar. Fala yakunu al mukallibu mukallaban wa la yakunu al mukallabu mukalliban abadan. Shay'an mukhtalifani, hadha khaliq wa hadha makhluq. Ina fatan kun fahimta da kyau. Wa ana daharu, ni ne ubangijin zamani, uqallibul laila wan nahar, ina juye dare da rana, in kawo dare in kawo rana. Wa fi riwayatin, a wata riwaya ya ce la tasubbu dahara fa inna Allaha huwa daharu. Kar ku zagi zamani, dare ko rana, fa inna Allaha huwa daharu, shi Allah shine ubangijin zamani. Wa fi riwayatin fa inni ana daharu. Duk dai ma'anarsa lalle ni ne ubangijin zamani. Dan sai ya ce ursilul laila wan nahara fa in shi'tu qabattuhuma. Yace ursilul laila wan nahara, ni ke aiko dare da yini din, fa in shi'tu, inda na ga dama, qabattuhuma, sai in riƙe su. Qul ara'aytum in ja'ala Allahu alaykum al-laila sarmadan ila yawm al-qiyamah man ilahun ghayru Allah ya'tikum bi dhiya afala tasma'un. Qul ara'aytum in ja'ala Allahu alaykum an-nahar sarmadan ila yawm al-qiyamah man ilahun ghayru Allah ya'tikum bi laylin taskununa fihi afala tubsirun. Wa min rahmatihi ja'ala lakum al-layla wan-nahara litaskunu fihi wa litabtagu min fadlihi wa la'allakum tashkurun. Da Allah ya riƙe dare ba wanda, da Allah ya riƙe dare ba wanda ya sai kawo shi, idan ya riƙe rana ba wanda ya sai kawo ta. Ashe ce shine in shi ito kabattuhuma, inda na ga dama sai in riƙe su. Wannan riwaya da ta farkon da ta biyun da ta ukun wadda bata cikin littafi na kawo ta, shine fa inni ana dahru ursilu al-laila wan nahara fa in shi'tu qabattuhuma. Dukkan su Imam Muslim ya ruwaito su, dukkan su Imam Muslim ne ya ruwaito su. Wato dai kenan wannan na nufin cewa dukkan abin da ya same ka na alheri a cikin wani zamani cikin zamunna, zaka jingina wannan abu zuwa gaba. Haka duk wani abu da ya zo maka na musiba a wani zamani cikin zamunna, waye ya kaddaro maka shi? Dare din baya da iko ya kawo maka wani abu. Cikin ranakun mako, Asabar, Ladi, Litinin, Talata, Laraba, Alhamis, Juma'a, ba wata rana da a za a ce ta alkhairi ce ko ta sharri.
Ba wata rana cikin ranaku da take mallakar alkhairi ko take mallakar mai sharri. Haka babu wani dare cikin daruruka da yake mallakar sharri ko yake mallakar mai alkhairi. Dukkan wani alkhairi a hannun Allah yake, sharri kuma shi Allah dai kuma shi ke kaddara shi subhanahu wataala. Kun fahimta da kyau? To kenan shine suka ce jingina wata musiba a zamani cikin zamunna ma'anoninsa ba sa wuce guda uku. Ko dai mutum ya zanto yana ba da labarin faruwar musiba ga yinin da musiba ta faru ko daren, amma abin da yake nufi da wannan mujarradul ikhbar, ba da labari kawai dan a samu daman a tarihanci rana kaza ga watan kaza aka yi mun gobara, amma ba dan yana jingina wannan gobarar cewa yinin ne ko daren ba ne ba. To irin wannan babu laifi dan mutum yayi. Abin da kake nufi a cikin zuciyarka shine mai ba da labari. An samu har annaba ma wani yayi wannan ta fuskar ba da labari. An gane ko? Shine annabi Lutu alaihi salam. Walamma ja'at rusuluna lutan si'a bihim wa daqa bihim zar'a wa qala hadha yawmun asib. Yace wannan yini ne wanda yake mawahalci. Yana bayar da labarin tarihin abin da ya faru a wannan yinin, amma ba yana jingina abin da yake gani na musibar wato wannan yinin ne ya kawo ta ba. To wannan in labari kake nufi babu laifi a kanka. Ma'ana ta biyu, ka jingina wannan abin da ya faru gare ka zuwa ga yinin, a zuciyarka kana kudurta cewa yinin ne ya kawo maka ko daren ne ya kawo maka, to wannan shirka ne, fita ne daga musulunci. Dan ka jingina abu zuwa ga wanda baya da ikon yin sa, mai ikon yin shine Allah kadai, sai ka zo ka jingina mai ne. To shine ma'anar cutar da Allah din ai, dan ka sa masa kishiya cikin abin da shi kadai yake yi. Ina ba ta fahimci wannan. Ma'ana ta uku kuwa daga cikin ma'anonin da yake ɗauka shine ka faɗi labarin fa'a, wato ka jingina abin a dare ko ranar da abin ya faru, a zuciyarka ka san Ubangiji ta'ala ne kaɗai yake ƙaddarawa, amma sai wannan ya sa ka canfa ita wannan ranar, to wannan ya zama shirka shi ma, duk da bai kai wancan na farko ba. An gane ko? Ya zama haramun ne musulmi yayi wannan. Da haka dai kowane irin abu, babban abin da ake so a 'yantar da zuciyarka daga kowane irin burbushin shirka. Dan mai tauhidi shine mai yanci, wanda duk ba da tauhidi ba da yanci. An gane ko? Mai tauhidi yana da yanci tunda zuciyarsa ta yantu ga Ubangiji shi kadai. Mai shirka kuwa yana jin tsoron Allah, yana jin tsoron wani ne, yana jin tsoron laraban ƙarshen wata, yana jin tsoron larab gana, yana jin tsoron waye, yana jin tsoron tsumma, yana jin abubuwan da yake jin tsoro sun su yi masa yawa. Kaga baya da yanci. Yana jin tsoron malamin duba, yana jin tsoron boka, yana jin tsoron abubuwan sai su yi masa yawa. To amma mai tauhidi kuwa ya san ba dukkan waɗannan ba sa masa kwarjini, Ubangiji ne kadai a gabansa. To sai ga ya samu yanci, cikakken yanci. Kuma in ya tashi buƙata ya san wuri ɗaya ne da abu ya same shi, kuma ya san can dai zai sake tunawa, la marja min Allah illa ilaihi. To amma kana jin tsoron malamin duba, kana jin tsoron shehi, kana jin tsoron wali, kana jin tsoron boka, kana jin tsoron waye, idan abu ya faru sai ka rasa waye ma ya aiko maka shi, saboda waɗanda kake jin tsoron sun yi yawa, kuma kowanne ka ɗauka zai iya cutar da kai. To wa za ka kira dan a yaye maka? Tunda suna da yawa kuma baka san waye ya aiko maka ba, kuma yayi tikadin ka kowa na da ikon aikowa. Shi yasa Ubangiji ta buga misalin mutumin da ya zama bawa ga Allah kadai da mutumin da ya zanto yana shirka. Misalin su kawai misalin bayi guda biyu, wannan bawa mallakar mutum ɗaya ne, wannan bawa mallakar adadin mutane biyar ne ko abin da ya faka. Bawa mallakar mutum ɗaya, idan aka yi ruwan shuka, ai uban gidansa ɗaya ne, zai ba shi irin shuka da sungumi ya ce je ka gona ta ta yamma da gari ka je ka yi mun shuka. Kaga cikin ruwan sanyi zai je ya aiki ya dawo. Bawa mallakar mutum biyar, an yi ruwan shuka, kowanne yana so a yi masa shuka a gonarsa. Wannan ya zo baka iri, je ka shuka mun wake. Wannan ya zo ce je ka shuka mun gyada. Wannan ya ce maiwa, wannan ya ce gero, wannan ya ce dawa, wannan ya ce masara. Kowa yana son kai masa a wannan yinin ka je ka dawo. Nawa za ka iya yi? ضرب الله مثلا رجلا فيه شركاء متشاكسون ورجلا سلما لرجل هل يستويان مثلا أفلا تذكرون. Allah ya buga misalin bawan da yake akwai mutane masu jayayya a kansa, Shuraka'u mutashakisuna, abokanan tarayya da suka mallake shi, mutashakisuna, suna jayayya da juna, kowa na son bawan shi zai wa hidima. Wa rajulan salaman li rajul, ga wani bawa yantacce ga mutum ɗaya shine uban gidansa. Hal yastawiyani masala, za su yi daidai? Waye ke cikin wahala da kaskanci, mallakar mutum ɗaya ko mallakar mutane da yawa? Mallakar mutane da yawa. To Ubangiji ya buga misalin wannan dan ka gane kimar tauhidi da kuma munin da ke cikin shirka. Yayin da kake jin tsoron da wane da wane da wane da wane da wane, duk ka hada kana jin tsoron su, kuma kana jin tsoron Allah, to ya zaka ka samu hutun zuciya? Allah ce kai kaza, shi kuma can gurin wani ya ce shi ma kai kaza, to sai ka rasa yadda zaka yi, nawa zaka yi, nawa ne zaka bari. Kowanne kana girmama shi, kana girmama Allah, kana girmama wancan. Mai tauhidi Allah ya ce yayi kaza, dama duk wani wanda ya kawo kishiyar na Allah shi ma ya san nashi ba zai samu ba, na Allah din za a yi kadai, dan Allah ba fa samun hutun zuciya. Mai tauhidi. To saboda haka babban manufar tauhidi shine yantar da zukatan mutane daga kangin bauta ta shirka da suke samun kansu a ciki. Fihi masail, cikin wannan babi akwai mas'aloli. Al'ula ta farko, annayu an sabbid dahri, hana zagin zamani. Shari'a ta hana ka zagi zamani, ta hana ka jingina wa dare ko rana wata musiba da ta same ka. Ashe kaga wani ɓangare ne na gargajiya ko maguzanci jingina wata musiba zuwa ga wata rana ko wani dare, ka ce wato larab gana, laraban ƙarshen wata ko menene ko meye ko meye, ko wata rana a cikin shekara tana da kaza tana da kaza, duk wannan bai dace ba. Asani na biyu, tasmiyatuhu adan lillahi, sanya wannan abu suna cewa cutarwa ne ga Allah. Abin da ake nufi cutarwa ga Allah, Allah baya son wannan abu. Amma ba dan Ubangiji ta'ala wannan aziya din kuma ya hasul minhu darar, dan Allah ce innahum lan yadurru Allah shay'a, ya tabbatar ba za su iya cutar da shi ba, amma abu ne da baya so suke yi ma'ana. الثالثة مسألة uku, التأمل في قوله فإن الله هو الدهر. Wato mutum ya lura cikin fa inna Allah huwa ad-dahr, kare ce Allah shine zamani, sai dai ce Allah shine ubangijin zamani, mai samar da zamani. الرابعة مسألة ta huɗu, annahu qad yakunu sabban walau lam yaqsidhu bi qalbihi. Mutum zai iya wa yayi zagi ko da bai nufin zagi ba a cikin zuciyarsa, tunda mutumin da ya jingina musiba zuwa ga daren nan ko rana, ai ba yana nufin zagin daren ko rana ba wani lokacin, amma tare da kuma a hukuncin su za a ce hukunci ne na wanda ya zagi. To a taƙaice wannan shine abin da ya sauka, abin da muka faɗa daidai Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Allah shi ya fi mana. Ina cewa ina matsayin wanda duk lokacin da zai rantsuwa sai ya ce yasin, wato ya rantse da yasin kenan. Idan mutum ya rantse da alkur'ani gaba ɗayansa ko wani ɓangare nashi, rantsuwarsa ta halatta, domin rantsuwa da alkur'ani rantsuwa ne da zancen Allah, zancen Allah ko sufa ne cikin sufofinsa. Mutum na iya rantsewa da wani suna cikin sunayen Allah ko wata sifa cikin sufofinsa, wannan babu laifi. Amma su mutanen mu a ƙasar Hausa, ita yasin din ana bata wani tasiri na ɗoriya akan sauran surorin alkur'ani, kuma galibi abin da ake nufi da ita wato kamar ita wata sura ce ta sharri. To wannan shine mummunan koyarwa da tarbiyya wanda bai halatta musulmi ya kudurce haka ba. Isa yan tsubbu suke amfani da ita, suke littattafai da ita na tsubbu daban-daban. Amma idan mutum yana nufin rantsuwa ne da alkur'ani, ya rantsa da qur'ani gaba ɗaya ko wani ɓangare na shi, suratu yasin ko wata sura daban wanda ba yasin ba, ya rantsa da Allah kenan, kuma rantsuwarsa ta yi daidai a shari'a. Ya rage ne idan zai rantsa din ya tabbatar kan gaskiya ne, kamar yadda hadisi ya koyar da mu, kare rantsa kan ƙarya. Wannan kuma ya ce me ya asalin inda aka samo rantsuwa da alkur'ani kafin a yarda mutum a bashi wani mukami? Wannan ba daga wajen al'ummar musulmi ba ne ba. Al'ummar musulmi da an amince da kai kawai za a baka amana ta jama'a ka je kai, amma ba a cewa kuma sai an rantsar da kai cewa za ka yi gaskiya ko za ka yi adalci. Dama ai an gamsu kai mai gaskiya ne kafin a baka, an gamsu kai mai amana ne kafin a baka, ka'idan musulunci kenan. Kawai abin da ya kamata a yi ma a lokacin da a karantar da kai waɗansu ayoyi na alkur'ani da za su tabbatar da kai muhimmancin amana, muhimmancin gaskiya, muhimmancin adalci. Amma a zo a rantsar da mutum cewa dan zan bashi wani mukami, wannan baya cikin koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan yake cewa faɗin mutane wannan lokaci ana fama da talauci, ko gari yayi zafi a yau, kai yau garin yayi zafi, yana cikin wannan ko baya ciki? Ya danganci niyyarka. Mun kasa abin gida uku. Akwai abin da kake nufin labari da shi. Idan kana nufin gari yayi zafi, amma kana nufin wannan zafin daga Ubangiji ne, kawai dai kana ba da labarin tarihin faruwar abin shine yau, mujarradul ikhbar kenan, muka ce wannan babu laifi, kamar yadda Annabi Lut ya ce haza yawmun asib.
An gane ko? Amma idan kana nufin yau din ita ce take da tasiri wajen talaucin da ka samu kanka ko rashin ciniki a kasuwa, yau din ce ta kawo wannan, to wannan ya zama babbar shirka da za ta fitar da mutum daga musulunci. Idan ko mutum a zuci yana nufin Allah ne ke kaddarowa, amma yana aibatawa yau dan yau ta zama zarfin zaman na faruwar abin, to duk da haka wato ya aikata Muharram kenan, amma bai kai ga shirka ba. Yace nikan ji waɗansu suna cewa a ba mu don Allah dan manzon Allah. Wannan ma kuskure ne. Zaka ce a ba mu dan Allah ne kadai. Duk abin da za a bayar ko abin da za a aiwatar ana yin shi ne dan wa? Da Allah kadai. In za ka yi sadaka za ka yi dan Allah kadai, ba dan manzon Allah ba, dan Allah kadai. Kamar yadda in za ka yi sallah, in za ka yi zakka, in za ka yi kowane irin abu, saboda Allah ce ala lillahi dinul khalis, ga Allah ne ke bantaccen addini yake, Allah shi kadai, bai ce ba lillahi wa rasulihi. Sannan Allah ce wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahuddina, ya ce illa liya'budullaha mukhlisina lahuddina, bai ce ba kuma wa rasulahu. Kaga ga Allah kadai ake keɓance addini. Duk abin da zaka yi na ibada zaka yi ne don Allah shi kadai, ba a yi don manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi abin da zaka yi bauta ga Allah shi kadai, manzon Allah kuwa ka yi abin irin yadda ya koyar. Ba yadda za a yi ibada ka ta zanto karɓaɓɓiya a wurin Allah sai ka yi ta don Allah, sannan ka yi yadda manzon Allah ya koyar. Da zaran ibadar ka ta sha bamban da yadda manzon Allah ya, babu yadda za a karɓi ibadar ka. Amma cewa a yi dan Allah, a yi dan manzon Allah, a ba mu sadaka saboda Allah da Annabi, wannan duk bidiyoyi ne. Wannan yake cewa an ce bid'a ta fi kaba'ira kamar su shan giya laifi, to amma na ji waɗansu malamai sun ce ita giya ita ce Ummul khaba'is. To ai bai ci karo da abin da muka faɗa ba. Menene al khaba'is a fahimtar ka? Al khaba'is jami'i na khabisa, ma'ana cikin dangin ababai na sha ko na ci, to masu muni giya ita ce shugabarsu. Shine abin da ake nufi, amma ba an ce maka wannan na nufin kuma tafi komai girman laifi ba. In haka ne sai ka ce har shirka ma tafi idan ta zama Ummul khaba'is, har babban shirka ma tafi, wanda ba za ka faɗa haka ba. Domin Ummul khaba'is in ka ɗauke shi ita ce uwar dukkan laifi, kaga har shirka ma kenan, wanda la yaqulu bi zalika qa'il, ba wani malami da ya taɓa faɗin haka a duniya. To da karamar shirka ita babu din karamar shirka shine suke cewa dukkan abin da zai iya zama mabudi na babbar shirka to karamar shirka ne. To ka'idan karamar shirka kuma tafi girman laifi sama da me? Sama da kaba'ira. Wannan idan ba ku manta ba a darasin da ya wuce baya mun riga mun karanta abin da yake nuna haka. Haka ne ko? Ina jin a cikin asar ɗin Abdullahi dan Abbas. Wannan kuma yake cewa akwai maganganu da zaka ji suna gudana a bakin mutane. Ta ya Allah kiwo ya fi Allah, Allah na nan. Na biyu, dan Allah dan annabi, magana dan Allah dan annabi ta riga ta gabata. Na uku, da ba dan kiyayewar Allah ba da kuma shawararka da kaza ya same ni. To maganar dai ta ya Allah kiwo ya fi Allah na nan, me ake nufi da wannan kalmar? Yayin da wani ne kwararren Hausa sosai wanda zai nuna me Hausa suke nufi da wannan kalmar? Eh? Rigakafi. Abin da nake tsammani a Hausa ana nufin da wannan kalmar shine al-akhdhu bil asbab, riko da sababi. Riko da sababi ko wannan mun sha yin magana akai. Misali, kamar misali gidanka da kayayyakinka a ciki da dukiyarka, sanya kyaure sannan kuma ka dogara ga Allah. Haka ne ko? Ka sanya kyaure a matsayinsa na me? Na sababi. Ka dogara ga Allah a matsayinsa na me? Al-musabbib. Saboda Allah ya sharanta maka sa kyaure. To yin haka din ya fi ka ce a gidan a bar shi a buɗe, Allah ya kiyaye. Ina jin shine dai Hausa suke nufi. Sai dai lafazin sai ya zanto ya ƙunshi ma'ana mara kyau, domin taya Allah, domin duk lokacin da aka ce a taya na kaza, ta yadda inda an ƙyale shi ba zai iya yi ba.
Ko alal akalli in ma zai iya yi, kila ya ɗauki lokaci kafin ya gama, saɓanin idan an taya shi kila ya gama da wuri. Wannan kaga wannan aibi ne ga Ubangiji ka jingina masa haka. Saboda haka bisa ga wannan ma'ana da yake ɗauka mara kyau, wadda duk da na san cewa da wuya mutum Bahaushe yayin da yake magana ya tunano wannan ma'ana a zuci ya ce ita yake nufi, bari ya taya Allah da ma'anar ya kasa shi kadai ko da ma'anar dan ya gama da wuri, da wuya a samu musulmi yayi wannan tunanin ko. Amma duk da haka lafazin na kunshe da me wannan ma'anar, mafi kyau ne santa shi saboda yana kunshe da wannan ma'anar. Saboda me? Sahabbai idan annabi ya dora musu wani abu na alqur'ani suna nufin ya dakata haka da sai su ce masa ra'ina, ma'ana dan jinkirta mana har mu je mu kiyaye mu haddace wannan, sannan daga baya ka sake dora mana wani. Duk lokacin da ya biya musu waɗansu ayoyi gurgurdan yadda suke jin ya isa, sai su ce ra'ina ra'ina, sai manzo Allah ya fahimci kalmar ra'ina a nan wurin wato ma'anar ta kujera, sai manzo Allah ya tsaya daga daidai lokacin. To ita wannan kalmar ta ra'ina tana ɗaukar ma'ana guda biyu, tana ɗaukar ma'anar ra'ina bi ma'ana intazirna, dan yi mana jinkiri, sannan tana ɗaukar ma'ana ra'ina wato wawan cikin mu, dolan cikin mu. To su sahabbai suna faɗinta da ma'anan farko intazirna, dan jira mu, sai Yahudawa kuma suke furta ta ga annabi da nufin zagi, sai su ce ra'ina, su suna nufin me? Zagi da cuta zuwa ga annabi. Sai Allah ya hana sahabbai faɗinta, duk da cewa su sahabbai ba sa kudurta me wannan ma'anan ta zagi, amma sai ce ya ayyuhal ladzina amanu la taqulu ra'ina wa qulu zurna wasma'u walil kafirin azabun alim. Yace ku dana cewa ra'ina, ku ce unzurna, tunda ra'ina tana ɗauke da ma'ana biyu, ɗaya mai kyau ɗaya mara kyau, to ku jefar da ita dan a kaucewa dukkan wacce ɗansu alfaz muhtamala, ya kamata ka nisance su, ka ɗauki kaulan wahidan ma'ana ɗaya unzurna, kowa ya san jira mu ake nufi, ba zagi a cikinta. To ya kamata dukkan lafazin da zaka yi amfani da shi dangane da abin da ya shafi Ubangiji ya zanto akwai lafazin da yake ɗauke da ma'ana ɗaya da ke kunshe da ma'ana cikakkiya mai daɗi mai cikakken ladabi, sama da kai amfani da lafazin da ya iya ba da mummunan ma'ana ko da baka nufata a zuci ba. To wani idan ya so ya aibata maka sai ce yo kai da ka ce Allah kaza, musamman ka samu wani abokin adawan musulunci sai ka ji ma Allah ma da kuke taya shi, to kaga sai ya zama abin nan da sauransu, ya jahilci hakikan abun ko kuma makida da gangan. Da haka dai abin da nake fata a samu wani lafazi da za a canja daga wannan, duk wanda yake son tauhidin sai dore ya kamata yi wannan. Amma maganar cewa ba dan Allah ya ba dan kiyayewar Allah ba da kuma shawarar da ka bayar da kaza ya same ni, to ina ganin a cikin wannan duk wanda ka ji ya faɗi wannan jumlar a haka ba wai tsabagen Bahaushe ba ne wanda baya da karatu, akwai ma kanshi kanshin yana da karatu ko ya taɓa zuwa makaranta. Ai wanda bai taɓa zuwa makaranta babu yanda har ma ya hararo wannan ma'anar. Ai abin da kawai zai ce ba dan kai ba da Allah, ba dan Allah da kai ba, haka zai faɗa kaulan wahida. Amma da ce ba dan kiyayewar Allah ba a matsayin Allah na me al-muqaddir, da kuma shawarar da ka bayar a matsayin ka na me sabab, kaga wannan babu laifi a ciki. Shine abin da muka jaddada tun darasin da ya wuce. Illa iyaka wanda ya karanci larabci zai ce to ai da ɗin nan daidai take da wa wadda aka hana hada Allah da manzo ciki, masha Allah wa Muhammad ko masha Allah wa shi ita ma da ita ce wa din ai. Sai aka ce ka ce masha Allah thumma Muhammad ko kuma masha Allah thumma fulan ko masha Allah wa da qawlan wahidan kenan. To ita thumma ɗin nan a Hausa menene abin da zai tabbatar da ita? Galibi sai a ce sannan. To amma kuma sannan dai idan muka ce ba dan kiyayewar Allah ba da kuma kaza, duk Bahaushe zai fahimci daɗin nan ba ita bace ba wa, lalle za ta zo ne da ma'anarta na mai summa. Ma'ana dai ba ka iya samun waɗansu ɗaiɗaikun kalmomi na larabci ka fassara su da Hausa kai tsaye, amma idan ka kalli jumlar mai wannan jumla take nufi a larabci, sai ka nemo jumla cikakkiya da za ta fassara maka ita da Hausa ka bata ma'anarta. In ta yi daidai da shi kenan, ba ta yi daidai da ba shi kenan. Hukunci yansabbu alal ma'ana la ala mujarrad al alfaz. Wannan kuma yake cewa ya matsayin birthday, tunawa da ranar haihuwa ko bikin tuna da ranar haihuwa, wannan kiristanci ne ai, ba musulunci ba ne ba. Amma abin mamaki musulmai da suka tasirantu da rayuwar boko duk suna yin wannan. Tun yara suna yan kanana za a rinka musu happy birthday, a zuwa kunna musu kendir su kashe, abin da yan coci suke wai kai ka burge kai boko. Shi.
Yasa dole idan mutum bokonsa bai cakuɗa shi da addini ba, kai ko me kake a rayuwa baka cakuɗa shi da addini ba, za ka yi kuskure da yawa. Domin yadda dan boko shi dai dan boko zai ɗauko al'ada ne ta waje sai zo cuɗanya tsammanin sa wayewa, shi kuma wanda yake bai yi bokon ba a gida yake, shi kuma zai ɗauki al'adar gida. Duka dai kowace al'ada ce, duk kowace in ba ta da alaka da addini shine mutum ya jefar da ita, shine alkhairinsa. A taƙaice dai wannan bikin tunawa da ranar haihuwa ba ka'ida ce ta musulunci ba, ka'ida ce ta kiristanci. Na, ina jin ka.
Kamar yan kasuwa, kamar lokacin damuna da kaka. Lokacin damuna da kaka.
Eh.
To na ga ana ce a wajen da kaka an fi samun ciniki, amma da damuna na ga ba a samun ciniki sosai haka.
Eh.
Idan mutum ya ce da kaka ba a ciniki, sai a hankali ake za a
Ai labari ne ke bayarwa dangane da waƙi mai faruwa. Duk abin da ke hissi mutum zai ba da labari akan abin da idansa ya gani ya riska ta hanyar kafofin da suke kai masa sako. Yanzu misali tsakanin damana da lokacin rani, wanne aka fi samun sanyi, wanne aka fi samun zafi? Kaga baka cewa ranin shine ya kawo mai, amma dai wani abu ne wanda a lokacin rani ana zafi, Allah ne kuma ya tsara rayuwar haka. A lokacin damana ana samun sa'ida ta sanyi sanyi saboda kadawar iska da saukar ruwan sama da meye, Allah ne ya kawo sa'idar haka. To kamar haka ne misali a yan kasuwa sun riga sun saba masu sayar da waɗansu nau'ika na haja cewa a lokacin kaka an fi ciniki sama da lokacin damana. Wannan ba da labarin ya ce kaka akwai ciniki, damana ba ciniki. Ai ba wai yana nufin damanar ce ta kawo rashin cinikin, kaka ta kawo ciniki ba, saboda galibi waɗanda suke zuwa sayayya sun shagaltu da waɗansu ayyuka, kila akwai manoma cikin su, akwai kaza, akwai kaza, akwai kaza. Wannan shine kawai. Wannan ba laifi ba ne dan mutum ya furta haka. Ku gane wato niyyarka ta zuci yana daga cikin babban abin da ya kamata ka kula da shi kafin ka kalli lafazin da ake amfani da shi. Na'am.
Waɗansu maƙwabtan mu kiristoci a kasuwa.
Eh.
Suna ganin kamar mu musulmi tauhidin mu ragagge ne, tunda muna jingina abun nan abu mara kyau ga Allah. Kamar idan wani abu ya faru ko haɗari, sai Allah ne ya kaddara. Ke ganin
Su sai dai a ce waye yake kenan.
Sai dai shaidan shi ne kaddara abu mara kyau. Sannan kuma dawo mai kyau shi wannan daga Allah ne.
To kaga kiristanci dama wai waɗansu makwabtansu ne kirista suke cewa wai musulmi suna muna ladabi ga Allah, suna jingina ma Allah duk abin da ya faru mara kyau, wanda wannan bai dace ba. Wasu da jingina Allah mai kyau, mara kyau kuma idan ya faru a ce shedan ne. To kaga gararin kiristanci abin da ya sa ma ya zama kafirci tsantsa, ya sauka daga turbar da Annabi Isa ya ɗora su akai. Wato Constantine shine ya fara rusa kiristanci, ɗaya daga cikin sarkin Romawa. Da kiristanci ya zo masa sai ya haɗa shi da maguzancinsa da yake da kafin ma ya zama kirista. To shine Ibn Khaldun ne yake cewa, ya ce Romawa ba wai sun shiga kirista ba ce ba, a'a kiristanci ne ya romance. Kun fahimci yaran sau da kyau? Ma'ana ya ce ar-Rum laysar hiya allati tanassarat bal an-nasraniyya hiya allati tarawwamat. Eh, wato ba wai kiristan, wato Romawa ba wai suna suka shiga kiristanci ba, a'a kiristanci ne aka romantar da shi, aka takuda shi da me kalca da al'adu da maguzanci na romanci, sannan Romawa suka karɓa. To kaga gaba ɗaya sai aka rusa tauhidin da ke ciki aka kawo wannan burbushin tauhidin. Dama akwai shi a wurin waɗansu Romawa, amma dama Farisa suna da shi na cewa duk wani abu da aka gani, wato suna itikadin samuwar alloli guda biyu, Allahn alkhairi da Allahn sharri. Allahn alkhairi shine ake ce masa ilahun nur, Allahn sharri kuma shine ilahun zulma. To wannan a aqida ce mai zaman kanta a maguzawan Farisa, amma akwai wani sasanni na duniya ciki har da Rumawa da suke da irin wannan al'ada. To shi sa Kirista suka ɗauki wannan mun sani ba, Rumanci ne, ba shine koyarwar Annabi Isa ba. Amma su gararin su shine tarihin addinin su ma ba su sani ba, saboda su jahilai ne. Kirista duk inda suke jahilci ya musu yawa. Shi yasa babban abin da Kirista ake so a gamsar da shi, a koya masa adawa da musulmai, kuma a nuna masa waɗansu kabilu da ke kusa da shi, a shagaltar da shi da cewa ya tsane su, sun tauye masa haƙƙinsa, sun hana shi sakat, sannan kuma a koya mishi waƙoƙi. Shikenan kawai, waƙa kawai. Yasa namiji ya waƙa, mace ta yi waƙa, tsoho ya ta tashi idan Allah addini da waƙa, inda suna da hankali.
Wani matan gina aljanna.
Bisa duk inda ka gana waƙa, wato ita waƙa illata Musamman kuma ta haɗu da abin kiɗa. Inda a ce ba ta da aibin komai ma sai kamanceceniya da mata, to ta zama sharri ga mutum shi namiji. Don ga ka'idar musulunci, waƙa da kiɗa gaba ɗaya haramun ne a wurin kowa, sai ga mata kaɗai, su ma kuma a ranaku biyu kaɗai, ranar idi da ranar biki. Ranar idi dan mata sun haɗu su kaɗai a cikin gida a wurin da babu kowa sai su, ba wani namiji dan ɗaukan bidiyo da wayo yana kallon matan mutane, babu shi, su kaɗai suka kada wani abu suka yi waƙa da ladabi da ba shirka a ciki, babu guluwi a ciki. Shari'a ta tabbatar da wannan, hadisi cikin Bukhari ya tabbatar da wannan. Ko suka yi wannan ranar biki, shari'a ta tabbatar da wannan. Amma su cakudu da maza, to su maza sun aikata haramun, dan namiji ba ce ya kiɗa da waƙa ba. Saboda kiɗa da waƙa akwai wani ɓangare na nuna sanyin halitta wanda mace ce take da wannan sanyin halittan. Kai namiji so ake ka ci gaba da zama a matsayinka na ko menene aurenka, gaske ya fi yawa sama da wargi. Ita ko mace akwai wargi da yawa, ba gaske ne ya fi yawa a rinjayenta ba. Aw man yunashu fil hilyati wa huwa fil khisami, haka Allah ya siffanta ta. Ado da koma ba gaske sosai. To shi yasa kai namiji aibu ne kai kamanceceniya da ita. Shi ne nake cewa wala ajaban annan nisa'a tarajjalat walakin ta'anisar rijali rujabu. Ce ba mamaki idan mace ta yi yunkurin ta zama namiji, dan na kasunta ne yasa take son bari ta zama namiji dan ta samu kamala. Amma kai namiji ka yi ƙoƙarin ka zama mace, kai akwai babba abun mamaki dan kai ci ba ya kai. Kun fahimta da kyau? To dan saboda haka kaga a addinin mu kenan. Su kuma dama kiristanci ta da akwai rarar abu, ba abin da za ka koyar da mutane sai ka shagalar da su da waƙa, saboda ba abin da zai gyara ruhi. To wannan waƙa din dan ta ɗauke kewa, kar a ce an zo coci ba ce komai ba. To kai ko musulmi sai a zo a yi ta karanta Qur'ani, a sauke daga Bakara zuwa Nasi, a sake komawa. Lokacin da aka sake komowa daga Fatiha sai ka ji kamar a ranar aka fara, saboda mu'jizan Qur'ani da annahu kalamullah. To wannan shine zai cike maka rarar lokacinka, shine zai gabatar da, zai gamsar da dukkan bukatun zuciyarka. To su ba su da abin da zai gamsar da buƙatar zuciya, sai an hada da kiɗa, sai an hada da kaza, sai an hada da kaza. Ba ko wani ɓangare da Kirista da waɗansu maguzawa suka shiga Kirista, wani rabin su kuma suka shiga musulunci. To wanda suka shiga musuluncin ake gina musu, ƴan uwa musulmi suka gina musu masallaci, wanda suka shiga Kirista kuma aka gina musu coci. To abin mamaki shine su waɗanda suka shiga Kiristan sai suka ga waɗannan musulmin fa a kowane mako, a kullum za su zo masallaci sau 5, ko da ce ba a darasi za a yi salloli su na cikin jam'i, kowa zai zo a yi tare a kare tare. Su kuma sai suka ga cewa coci ɗin nan yana kulle, sai Lahadi za a buɗe a yi waƙa, daga nan an gama sai wata Lahadin a sake yin waƙa. Ka ce kai wannan ba gaskiya ciki. Ina amfanin alaka da Ubangiji a mako sau ɗaya? Ina amfanin wannan? Da yan cocin suka ga waɗannan za su musulunta, in aka ƙyale su kar za su musulunta, sai suka zo suka daddafe, ya za a yi, ya za a yi. Sai aka zo aka buɗe ajin yaƙi da jahilci a cikin coci ɗin. Dole ana koyar da A B C D E F G duk da a shagaltar da su, tun da ba za a yi sallah ba irin ta musulmai, ba wani abu cikin addinin kuma irin na musulunci da zai gamsar da ranar lokacinka. Aka da koyar da keken ɗinki ga mata, aka da koyar da saƙa, kuma a yi waƙa dan dai a kakkare ka su fita. Ma'ana addinin baya da muqawwimat na albaka, baya da ababen da za su lamunce masa wanzuwa a ban kasa, sai an yi dabaru da ƙarfi da menene. Amma musulunci shike da sababba, asbabul baka, musulunci ne kawai ke da wannan. Tambaya ta ƙarshe, wannan yake cewa wai a menene hukuncin rubuta Allahu Muhammadu Allahu Muhammadu a cikin masallaci? Shi ma bid'a ne. Ko ayar Qur'ani ka rubuta cikin masallaci bid'a kai. Waɗansu su rubuta kursi, waɗansu su rubuta wa annal masajid lillahi fala tad'u ma allahi ahada, waɗansu su rubuta inna ma ya'muru masajid lillahi man amana billahi wal yawmil akhir, waɗansu ayatul kursi, waɗansu menene. Ko duk abin da ka rubuta jikin masallaci, aya ce, hadisi ne, wani larabcin ka ne, Allahu Muhammad ka rubuta dai bid'a kai, kai abin da shari'a bata saka ba.
Abinda za ku ce mun to masallacin Makka da Madina fa da aka yi, dan za ka je ka ga su ma duk sun yi a jiki, duk bid'a suka yi. Malamai sun zaburar da su akan wannan, wanda za su iya faɗa sun faɗa, sun zaburar da su kan wannan cewa bai kamata a yi ba. Wannan kuma gwamnati ce ta tsara ta yi, gwamnati kuma ba lalle ba ne ba su zanto masu ilimi ne a ciki. To idan aka yi wannan, ya halatta kai sallah masallacin ko bai ba? Bai halatta ba. Kai sallar ka tayi, sallar ka tayi, amma ginin masallacin bisa ga wannan tsarin ko rubutun ko zanen shine abin da Allah bai ce wa manzo Allah bai ce ba, amma ba da tasiri wajen yiwuwa ko rashin yiwuwar sallar ka. An gane ko? Dan kun ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zauna a Makka shekara 13, yana zuwa Ka'aba yana sallah, yana zuwa Ka'aba yana tawafi, tare da cewa a daidai lokacin akwai abin da yafi komai muni a duniya, gumaka 360. Adadin gumakan da ke cikin Ka'aba adadin kwanakin shekara 360. Amma wannan bai hana annabi ya sallah cikin jikin ɗakin Ka'aba ko kuma ya dawafi ba, duk da lokacin ba da ikon turewa, amma ya je ya sallarsa haka. Bayan ya zo an yi fatawa Makka ya sami ikon turewa, kaga sai ya kawar da su. To kai ma in ka zo masallaci kana da ikon ka sai a shafe, sai ka ce a shafe. Ba ka da iko ka shiga kai sallar ka kai tafiyar ka, ba sai ka yi fitina ba. In kana da ƙarfin halin da zaka yi wa'azi ka kawo dalilan shari'a cikin ruwan sanyi, a fahimta ko kar a fahimta, ka dai riga ka sauke nauyi. Sai ka tashi kawo mutane inna alhamdulillah bayan an gama sallah. In sun ji shikenan, in ba su ji ba shikenan. An fahimta ko? Amma dai ba abu ne da zaka yi ta rigima da musulmai ba a kansa cewa lalle sai an bi dukkan masallatai an shafe ayoyin da ke jiki. Amma da idan ka faɗa nan gaba wani zai fanta masallaci, kaga ba zai rubuta ba tunda ya ji ka faɗa. Allah akalla idan ka faɗa mutum 100 ɗaya ya ji. To haka ake bukatan da'awa, a fahimci dai abu ne da ka gina kan dalili ba son zuciya ba. Allah ya mana gaman katar. Sallallahu alaihi wa sallam wa baraka ala
Shari'ance a ɗabi'ance ba kansu ɗaya ba. To dan menene za a zo haka kawai a yi saitin kwakwalanku daga Turai a zo a ce wai dole wai mata da maza wai kansu ɗaya? Ai zancen shirme ne ba. Kai kamili ne akan mace, ita ko mace na kisa ce ta tare kai. Shi yasa ita mace ba ta zama kamila sai da kayan kwalliyarta. Kai ko kamili ne ko ba kayan kwalliya. Yanzu kamalar mace ta samu atamfa mai kyau, ta samu hoda, ta samu jagira, ta samu jambaki, ta samu dan kunne, ta samu zobanya, ta samu awarwaro, ta samu menene, ta karkata dan kwali, ta samu takalmi kwas-kwas. Tana ƙara ɗorawa kanta kaya kuma tana ƙara samun kamala, da ta cire kuma tana samun tawaya. Kai ko namiji idan ka taho yadda kake, daga kai sai wando sai singileti kamar dan autan samudawa, wannan shine adanka. Gaga kana tafiya ba yanda namiji ya sa jagira sai ya yi me, sai ya muni, da ya sa hoda sai ya me, sai ya muni. Ita ko da ta sa sai ta ƙara me. Aha, ashe ita kamilatun bi ghairiha wa anta kamilun bi nafsika. Ita kamala ta sai ta samu waɗansu ababai ta yi ciko sai ta samu kamala. Kai ko ba da komai ba, kai kaɗai kai ne cikon. Shine wani ke cewa wa mal hayyu illa zinatun min naqisatin yutammimu min husnin idza al husn qassara wa amma idza kana al jamalu muwaffaran ka husnika lam yahtaj ila an yuzawwara. Yake cewa ai kayan awarwaro wannan ado ne ga wadda take da tawaya, sai awarwaro ya cike giɓin da ake da shi, sai jagira da hoda da gazal da zobanya da sarka su cike giɓin da aka samu saboda tawaya. Wa amma idza kana jamalu muwaffaran, amma idan kyau ya kai kyau, kamala ta kai kamala, falam yahtaj ila an yuzawwara, baya bukatan kuma sai an yi wani ciko. Ka kai kamili ne min kulli wajhin in an kwatanta ka da mace. Ita ko tana da nakisa da kai, waye kamata zama shugaban wani? Biniya asasiya, adalatul jism, gaban jikinka da sasannin jikinka da jijiyoyinka. Yayin da ya kasance jikin namiji ya mummurɗe, jijiyoyi sun fito, ga gashi a hannunsa, a to kaga ado ya samu kenan. Yanzu idan mace ta mummurɗe fa, ka ga dantsan ta kamar dantsan gurgu, dan Allah wannan kuma wai zai sha'awarta? To an ce wai sai kun yi kai da daidai da daidai da kai da ita, da ta yi wannan kuma ta yi muni kuma. Da wani ya ganta yanzu kai namiji kai ƙarfi shine adonka, ita fa mace ta yi zaman to ragwanci shine ado ɗinta. Kai namiji kai babban murya shine adonka, ita kuma idan ta yi katuwar murya fa, ai lamari ya lalace kuma. To ta ko ina Ubangiji ya bambanta ku haka kawai, sai waɗansu su zo ranar tsakar sai sun daidaita ki da namiji, ai cin mutuncin ki ma suka yi.
Idan aka ce sai an daidaita kuke da namiji, cin mutuncin ku akai, cin mutuncin ki akai. Kuma su Turawa wayo suke yi, ba sa so su ɗauki ɗawainiyar aure na cewa su biya ɗakin da za a kwana na haya ne, ko su kama gida, ko su sai gidan da za su ajiye mace, su ba ta abinci sau uku a yini, sabulun wanki, sabulun wanka, sauran matsalolin rayuwa, ba sa son su yi wannan. Sai suka ce ai ki fito ki nemi yancin ki, ma'ana ki fito ki nemo wa kanki cefane da kanki. Shine dabara don su kar su kashe kuɗin su, saboda shi bature komai ki diddiga yake yi. Ki fito ki nemo wa kanki sabulun wanki da kanki, ki fito ki nemo wa kanki. Qur'ani ko ya ce askinuhunna min haisu sakantum min wujdikum, ku zaunar da su a inda kuke. Ma'ana kai namiji kai zaka ɗauki ɗawainiyar ajiye mace ɗakin kwana, ba ita wace ba. Liyunfik zu sa'atin min sa'atihi wa man qadara alaihi rizquhu falyunfik mimma atahu Allah. Kai namiji kai zaka ciyar da ita, kai zaka kawo sabulun wanki da na wanka, ba ita ce za ta yi kwaranniyar neman wannan ba. Sai bature ce a duk ku bar wannan gatan da kuke ciki, ku fito ku nema da kanku. Ashe ba gata ma ya nuna mata ba, zaluntar mace kawai, wulaƙanta ta yi. To ya kamata matan mu su sani cewa Ubangiji Ta'ala ya ɗora mazaje a kansu, kuma wannan ɗorawar da aka akwai matsala a ciki, akwai shugabanci a ciki, don komai sai da shugabanci sannan zai tsari. Duk wanda ya ce a ai kowa a ƙyale shi ci gashin kansa, farko ce tsakaninka da ɗanka kai ma duk ku zama daidai wa daida. Kar ka bashi doka, kar ya baka, kowa ci gashin kansa. Idan haka an yi adalci, kaga mutum zai ce ba zai yadda ba. To dan me zai yadda? Dan me kuma zai zo ya zuga wato ainihin mata akan wannan? Dan haka ya kamata iyayenmu mata su sani su kimanta mazajensu. Kuma idan aka zaburar da maza aka ce.